Kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakinku gami da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni za mu karanta da yardan Allah. Kafin nan zan gabatar da abokan aiki na tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau Laraba. Ine ma ɗaukacin al'umma barka da yau, barka da ranar Laraba, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Abdullahi, barkamu da wayewar gari, barkamu da wannan safiyar tare sauran abokan aiki na masu kallo da sauraron mu, da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Labarin da nake ɗauke da shi ya danganci yanayin wato zaɓen da yake tafiya a nan Jamhuriyar Kamaru. Wato tsofaffin ministoci a nan Jamhuriyar Kamaru wanda suka hada da Issa Tchiroma Bakary da kuma Bello Bouba sun gana cikin wannan mako a babban birnin ƙasar Kamaru, Yawunde, domin tattaunawa akan yadda za a yi a yi haɗin kai na 'yan adawa wajen tinkarar shi shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya mai barin gado. Waɗannan da kuke ganin tsofin ministoci dukkaninsu wato za su tsaya a takarar zaɓen shugaban ƙasa na wannan shekara ta 2025 wanda zai gudana a ranar 12 ga watan Oktoba mai zuwa idan Allah ya kai mu. To dukkaninsu yanayin da suka haɗe wajen ganin yadda za su haɗa kai domin wato karawa da shi shugaba wanda ya kwashe shekaru 43 a kan karagar mulkin ƙasar, wanda har ila yau dai ya kuma ayyana wato aniyarsa na tsayawa a takarar zaɓe. To wannan ne ya suka gano cewa idan har ba su haɗa kai ba, to ba za su iya tunkaran wato wannan shi shugaban ƙasar ba. Haka zalika a wannan makon ma shi kanshi Bello Bouba mun ga yadda ya wato gana da shi ma ɗaya daga cikin wato 'yan takarar, shine Akere Muna. Dukkanin su dai idan sun haɗu dai ba a gaya mana dai musabbabin haɗuwarsu. To amma dai yanayi na nuna mana cewa suna haɗuwa ne saboda tattaunawa akan haɗin kai. Bello Bouba Maigari wato a cikin jawabinsa da ya yi a kwanakin baya, wanda ya nuna cewa idan har ya kasance shugaban ƙasa akwai alƙawuran da ya ɗauka da cewa zai wato biya idan ya kasance shugaban ƙasa, musamman ma kamar yadda yake cewa zai rage wa'adin shugaban ƙasa a shekaru 5 kuma a sabunta sau ɗaya. Sa'annan kuma zai dawo da gawar tsohon shugaban ƙasar Kamaru Ahmadu Ahidjo tare da matarsa wanda aka binne su a can ƙasar Senegal, zai dawo da su wato wannan ƙasa ta Kamaru, gawawwakin su kenan. Sa'annan kuma ya yi magana akan cewa zai shirya babban tattaunawa game da yanayin da wato 'yan arewa maso yamma da kuma kudu maso yammacin Kamaru ke fuskanta. Zai tattauna game da yanayin da za a yi domin a samu mafita, duba da yadda an kwashe shekaru da dama wannan ɓangaren na sashen renon Ingilishi har ila yau suna cikin kakani ƙaye da barazanan wato 'yan awarin da ake kira Ambazonia, wanda ya ce zai shirya babban taro domin ganin yadda za a yi a magance wato wannan matsalar ɗin. Kuma ya ce zai dawo da shekarun zaɓe a shekara 18. Alƙawura dai da dama ya ɗauka na wato idan ya ce wai ya kasance bayan shugaban ƙasa, in ya kasance shugaban ƙasa. Shi kuma Issa Tchiroma Bakary a yanayinsa ya ce zai wato wa'adi ɗaya kawai ma zai yi akan ragamar mulki idan ya yi nasara. Zai kwashe shekaru 7 a matsayinsa na wato shugaban ƙasa, sa'annan zai sauka ya bar ma wasu su ma su zo su taka rawar gani. To kun ji dai abubuwan da waɗannan mutane biyu suka ɗau alkawari, kuma a yanzu dai ana sa ran cewa za su haɗe kai domin wato yin nasara ga wato shugaba Paul Biya, wanda a yanzu mutane da dama suke cewa ya daɗe a karagar mulki, ya kamata a ce ya bar ma wasu su ma su zo su nuna nasu kamun ludayi, duba da cewa a yanzu shekarunsa 92 akan ragamar, shekarunsa 92 na haihuwa, wanda ake ganin cewa ya gaji, ya kamata ya je ya huta.
To, madalla Hadizatu Isa, kamar dai yadda muka ga waɗannan jigajigan tsoffin wato ministoci a gwamnatin Mr. Biya da suka haɗa kawunan su, wanda suke ganin cewa za su iya kawar da wato jam'iyya mai ci na RDPC, wanda a halin dai jiya mun samu ma rahotannin cewa wato babban saktar ɗin janar shi jam'iyyar FSNC na wato Issa Tchiroma Bakary kenan, ita ma ta yi murabus daga mukaminta, wanda ta kasance tun wato a shekara ta 2017 yayin da aka kirkiri wannan wato jam'iyya. Ya sallame ta daga wato mukaminta na wato babban saktar ɗin janar na wannan jam'iyya, wanda kuma muka ga shi ma daga bisani shi ma wato coordinator na wato wannan jam'iyya, shi Noah Ekene, shi ma hakan baya biyo bayan wato ita babban saktar ɗin janar ɗin wato jam'iyyar NNP. To mu dai muna ma waɗannan dai jam'iyyu, ko kuma na ce manyan wato jigajigai tsoffin ministocin biyu, fatan alkhairi da fatan kuma Allah ya ba su wato nasara akan abin da suka saka a gaba na wato ci gaban ƙasar Kamaru, kamar yadda dai suka sa a gaba. Suna ganin cewa waɗannan guda biyun za a samu canji, suna buƙatan matasa a kuma wato gwamnatin ɗinsu. Muna fatan hakan zai faru, domin za ka ga cewa shugabanni da dama idan suna kamfen ɗinsu za su ɗau alƙawura da dama, da zaran sun ɗauki sun hau kuma kan karagar mulki ba hakan ba ne. Za ka ga cewa akasin haka ne, za su juya wa al'ummansu da suka zaɓe su baya. To muna fatan cewa waɗannan za su cika alƙawura da suke ɗauka a halin yanzu. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi da sauran masu kallo da sauraro a duk inda suke. Da farko dai, wato maganar 'yan takara a Kamaru, suna yin iya bakin ƙoƙarinsu domin su haɗa kansu, kuma abin da wato da yawa al'umma suke buƙata kenan. Domin siyasan ƙasan Kamaru ɓangare-ɓangare ce, kowane ɓangare kuma da ɗan takararsu, kowane ɓangare kuma da guguwansu, kowane ɓangare kuma da wanda suka fi so. Kamar su 'yan arewa sun fi ƙarfi a arewa, ɓangaren Maurice Kamto ya fi ƙarfi a ɓangarensa da shashin Littoral. Haka zalika Cabral Libii, haka zalika sauran sauran duka dai kowa da ɓangaren da ya fi ƙarfi, kamar su Joshua da waye-waye duka. To, maganan shi koran sakatariyar jam'iyyar Issa Tchiroma, shi ya kore ta duba ga ganin ta furta kalaman ƙabilanci akan ainihin wato babban ɗan adawa Maurice Kamto. To kun ga matakin da ya ɗauka a gaskiya mataki ne wanda yake da kyau. Domin yanzu ba maganan ƙabilanci ake yi ba, ba maganan ɓangaranci ake yi ba, magana ya za a karɓi mulki a hannun RDPC, hannun jam'iyya mai mulki ne. To shi yasa ainihin wato shi Issa Tchiroma ya yi takarda cikin gaggawa, ya yi sign, ya kore ta daga sakatariyar jam'iyyansa. Duba ganin cewar su yanzu suna zawarcin shi Maurice Kamto. Maurice Kamto kuma yana da ƙarfi a ɓangarensa, shi ma yana da magoya bayansa.
Sosai.
To kun ga wanda yana da magoya bayansa kuma yana da wato ƙarfi shi ma. To kun ga wato bayan da za a yi su yadda wani abu saɓani ya zo ya shiga tsakaninsu har ya kasance cewar sun rasa wato goyon bayansa. To kun ga wannan na jinjina ma Issa Tchiroma matakin da ya ɗauka, kuma su yi ƙoƙari su ci gaba da zawarcin 'yan adawa da shi kansa Maurice Kamto da sauran 'yan adawa domin su ga sun samu yadda suka yi suka samu nasara. Kuma Bello Bouba yana ta bin su ɗaya bayan ɗaya, yana tattaunawa da su. To kun ga akwai alama shi kansa Issa Tchiroma zai, wala Allah zai goyi bayan shi Bello Bouba, za su haɗa kai, su goyi bayan su bar mashi shi kaɗai ya kasance cewar ɗan takarar adawa. To muna fatan dai Allah ya nuna mana lokacin, kuma muna fatan haɗin kansu da sauransu gaba ɗaya domin su samu nasara a kai.
Amin ya rabbal alamin. Abinda muke buƙata kenan, domin idan akwai haɗin kai za a cimma buri, domin babu haɗin kai nan ne maƙiyai ko kuma na ce ake samu a shiga tsakani dukkanin abubuwan da ake so a sa a gaba. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi, barkanmu da wayewan gari da fatan Gari lafiya tare da Ya masu kallo, muna muku fata alheri, muna fata kowa ya tashi lafiya lau.
Alhamdulillah.
Zan yi tsokaci ne akan ƙasar Gini. Kada mu manta tana ɗaya daga cikin ƙasashe a nahiyar Afirka da ainihin mulkin soja ne, wanda kuma har ila yau Mamadi Doumbouya yana fuskantar ƙalubale da kuma suka game da yadda yake jagorantar wannan ƙasa, duk da dai baya daga cikin shi shugabanni na wato mulkin soja waɗanda suka yi alkawari dama za su mayar da mulkin wato tubalin demokradiyya. To amma in ka duba a yanzu hakan nan akwai wato ainihin sukan da yake ta sha da kuma zargin shi da jam'iyyun adawa suke yi, musamman ƙungiyoyin fararen hula, na cewa yana duk iya ƙoƙari na ganin ya ɗare akan mulki, ya mai da mulkin ɗin tamkar masarauta. Domin in ba manta ba, ƙarshen watan Yuni akwai wato daftari na wato kundin tsarin mulki wanda aka wato gabatar a wannan ƙasa, wanda yake wato ainihi sai dai wannan daftarin ɗin bai fayyace takamamme ko shi Mamadi Doumbouya zai iya tsayawa takara ko ba zai iya tsayawa takara ba. To da hakan bai faru ba, yanzu akwai wani sabon wato ainihin zaɓe na raba gardama da aka riga da wato ainihin aka kaddamar a wannan ƙasa, wanda ake sa ran za a yi a ranar 21 ga watan Satumba mai zuwa, wanda kuma zaɓe ne na raba gardama musamman na kundin tsarin mulkin da zai nuna ko zai ƙara tabbatar da cewa Mamadi Doumbouya zai iya yi tazarci, zai iya ci gaba da tsayawa takara da kuma wato ainihin ci gaba da jagoranta wannan ƙasa ta Gini. To gaskiya a yanzu hakan nan ana Allah wadai, musamman jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin fararen hula waɗanda sun fito sun nuna damuwa, sun ce wato hakan bai zai iya kasancewa ba, duba ga cewa suna buƙatar sauyi a wannan ƙasa, suna so wato farar hula shi zai ɗauki wato ragaman mulki ko a mayar da mulkin tubalin wato ainihin demokradiyya kamar yadda ake gani a wasu ƙasashe. To gaskiya dalilin haka ne wanda in ka duba yanzu haka ma akwai kiyasi wanda ƙungiyar kare hakkin bil'adama wato ainihin ta fitar, Amnesty International, wacce take bayyana cewa akalla mutane ma 47 sun rasa rayukansu in ba mu manta ba, musamman a shekarar 2021. Kuma wato a shekarar 2022 akwai ita wannan gwamnati ta Mamadi Doumbouya ta ma hana dukkanin wata zanga-zanga a cikin wannan ƙasa ta Gini. To kin ga hakan na nuni da cewa lallai yana kan bakansa na wato yunkuri ko kudiri na ci gaba da wato riƙe wannan ƙasa ta Gini. To gaskiya abin na dagula lissafin mutane da yawa, musamman mazauna wannan ƙasa ta Gini. To a koda yaushe mun san cewa mulkin soja ta wani lokacin wani ɓangare ko wata ƙasar ana ganin ci gaba yake kawowa, to amma wata ƙasar idan aka duba gaskiya ana fuskantar ƙalubale, ci baya ake fuskanta waɗannan ƙasashe. Kin ga bayan Mamadi Doumbouya akwai wasu ƙasashen da mun san su, irin su Mali, Niger da Burkina Faso. Sai dai ita ƙasar Mali bata wato ta yi alkawari, sabanin shi kuma shi Mamadi Doumbouya wanda shi bai alkawari ba zai mayar wa ainihin zai mayar kan tubalin demokradiyya. To abin da ake kira ne a koda yaushe. Muna fatan dai wato wannan zaɓen da za a yi na raba gardama imma zai ga yadda zai ya sasanta da waɗanda suke wato ainihin hasashe ko suke ikirarin za su fito zanga-zanga kafin wannan zaɓe, ko imma zai san yadda zai ya zanta da su domin ganin cewa an kama bakin zaren, duk dai ɗaya ne. Mu dai muna fatan cewa hakan zai zama alheri ga wannan ƙasa ta wato ainihin Gini, domin kika duba, Maimuna Abdullahi, ita ma tana ɗaya daga cikin ƙasashen da sojoji ne suke wato ainihin mulka a nan ƙasashen nahiyar Afirka. To muna jira mu ga yadda dai sakamakon zai kasance, kada ya kai ga sun fito yin zanga-zanga, domin ba za ta kasance zanga-zangar lumana kamar yadda muke gana a wasu ƙasashe ba. Za ta kai ga za a yi zanga-zanga kuma za a samu wato rasa rayuka kamar yadda aka samu a 2021, a cewar wato ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International.
To madalla, fatan mu dai Allah ya sa zaɓen da za a yi a watan Satumba 2025 na raba gardama zaɓe ne wanda za a kawo ƙarshen wato matsalolin da ke can ƙasar Gini. To za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, za mu tattauna ne akan wato ƙasar Jamhuriyar Nijar, yadda wato shugaban ƙasar wato shugaba wato Abdurrahman Tchiani yadda ya cilasta ma makarantu rage kuɗaɗen wato makarantu, inda dai shugaban ya rattaba hannu kan kuɗin wato ƙudirin doka da ke cilastawa makarantu masu zaman kansu tun daga na renon yara har zuwa jami'a rage wato 20% na kuɗaɗen karatun da suke karɓa a shekara, wanda yake ganin hakan bai yi daidai ba. Ƙudirin na Janar Tchiani zai fara aiki ne a farkon wato zangon karatu mai zuwa, wanda zai fara a watan Oktoba wannan shekara 2025. Sai dai kamar yadda kudirin ya nuna, matakin bai zai shafi makarantun da ke karɓan abin da bai kai wato sefa jaka 50 ba. Gwamnati ta buƙaci waɗanda suka mallaki makarantu masu zaman kansu da su tabbatar da cewa sun mutunta wannan mataki, tare da gargaɗin cewa Ƙin mutunta matakin zai kai ga rufe makaranta nan take. Kafin wannan dai matakin, babu wata doka da ke ƙayyade adadin kuɗaɗen da ya kamata makarantun masu zaman kansu su karɓa daga wato ɗalibai a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar kenan. To kun dai ji wannan al'amari, ko kuma na ce labarin da wato Abdurrahman Tchiani ya rattaba hannu a kan jiya, cewa dukkanin makarantu masu zaman kansu wanda yake ganin cewa suna wato zuba, wato ana zuba maƙudan kuɗaɗe ne a waɗannan makarantu domin yara su samu su shiga, hadda ma na renon yaran da ake kaiwa, yana ganin hakan bai dace ba, abin yayi yawa. Domin zaka ga wasu makarantun masu zaman kansu, zaka ga nan an ɗauki jaka 100, fiye da 100, 200 da 'yan kai dai, wanda hakan kuma bai dace ba. Ana barin wato makarantun gwamnati a tafi waɗannan makarantu. To halin dai yanzu ya tilasta ma dukkanin makarantu masu zaman kansu da cewa a rage wato kashi 20% na kuɗaɗen da za a ɗauka. Amma idan dai makarantar ɗin ya ce ya wuce jaka 50 na sefa kenan. Barista Yaya, me za ka yi cewa gami da wannan batu na Janar Abdurrahman Tchiani?
To, ilimi ginshiƙin zaman duniya da lahira ne, kuma ilimi abu ne wanda yake fara daga yara suna ƙanana, tun daga primary school har zuwa secondary school, har zuwa duka duka har zuwa jami'a. A ƙasashenmu Afirka, mafi akasari tsadan makarantun private masu zaman kansu laifin shugabannin ne. Domin a ko'ina kowa ya sani, misali ko a nan Duwala za ku gani private makarantu masu zaman kansu sun fi tsafta, sun fi kyau, an fi kuma kula da yara. Malamansu sun fi kula da yara, malamansu sun fi tsafta, sun fi kyau saɓanin malaman gwamnati. Ko a ina ne.
To me sa hakan?
Mafi akasari shugabanninmu a Afirka, su a da sun yi karatu a banza, a kyauta. Su a da sun yi karatu a wannan lokacin ɗin har kuɗi ake basu, ake biyan su domin su zo su yi karatu. Shugabanninmu a da, a lokacin da su suka yi karatu, saɓanin yanzu, a cikin gata da ciyarwa da tufatarwa aka yi masu a wannan lokacin. Amma a yanzu babu ruwansu. Mafi akasari su kansu yanzu haka idan bincike zai kai bincike, yanzu haka zai iya yiwuwa ku samu shi kansa Abdurrahman Tchiani 'ya'yansa a private suke karatu, makarantu masu zaman kansu suke karatu. Mafi akasari shugabanninmu 'ya'yansu ba sa yin karatu a makarantun gwamnati, a makarantu masu zaman kansu na kuɗin ɗin suke yin karatu, domin su kansu shugabannin sun san makarantu masu zaman kansu sun fi inganci, sun fi koyarwa yadda ya kamata. To, magana Abdurrahman Tchiani da ya sa doka wai makarantu masu zaman kansu su rage kuɗin da suke karɓa wajen al'umma.
kuɗaɗe,
To ni ina gani ba da haka ya kamata ya fara ba. Da farko ya kamata ya fara inganta makarantun gwamnati tukunna. A fara inganta makarantun gwamnati, a san cewar, a yi bincike a san cewar shin me yasa ma mutane al'umman suka fi ainihin wato kai yaransu wajen makarantu masu zaman kansu. Saboda duk iyayen da suke so, duk iyayen ko duk uban da yake son ainihin wato ɗansa ya yi karatu mai inganci, to private makaranta yake kaiwa, baya kaiwa makarantar gwamnati. To sai a yi bincike a san cewar me yasa ainihin wato iyaye suke kai 'ya'yansu ɗin makarantu masu zaman kansu saɓanin makarantun gwamnati. A mecece matsalar? A ina matsalar take? Dole ne sai a yi wannan bincike a san mecece matsalar, a fara maganin ainihin ita wannan matsalar tukunna. Idan aka fara yin maganin ita wannan matsalar, aka inganta na makarantun, aka kawo wasu abubuwan garaɓasan da babu su a can, to wallahi tallahi ba wai fa sai ka yi magana wai makarantu masu zaman kansu rage kuɗaɗe ba. Su da kansu iyayen ɗin za su ɗauko 'ya'yansu daga can su dawo da su makarantun gwamnati.
Sosai.
Ba ma sai ka yi magana ba, sai ma ka saka doka ba, duk ɓata lokaci ne. Su da kansu iyayen za su ɗauko. Duk iyayen da kuka ga cewar sun ɗauki 'ya'yan sun kai makarantu masu zaman kansu, za su iya ne. Za su iya ne. A nan a anguwa nan akwai wata makaranta, Kusan jaka 300 suke biya, ake biya duk yaro ɗaya. Jaka 300 ake biya, kuma ba wai makarantu, kuma primary school ce, ba wai wata babban makaranta ba ce ba. To amma wallahi tallahi, Maimunatu Abdullahi, idan kin ga yanda mutanen nan suke kula da yara, wallahi wasu ko iyayensu albarka.
Sosai.
Ko iyayensu albarka. Yanda za ga wato suna kula da yara, suna wasa da yara, suna yin wasu abubuwa da yara. Za ga yaran wato ba in sun fito daga makaranta, za ga yara ko alamun gajiya babu, yara suna dariya, suna nishadi.
Ana jin daɗi.
Eh, irin yanda ainihin wato malaman makarantar nan kuma duka ma mata ne. Domin makarantu irin wa'annan makarantu yawanci malamansu musamman ƙananan yara duk mata ne ake ɗauka. Domin su suka san yadda za su yi mu'amala da wa'annan yaran ɗin. Yara ƙanana wasu ko magana ma ba su iya ba.
Sosai.
Za ga ana kai su wannan makarantun ɗin. Makarantar nan wallahi ga tsada, amma za ga makarantun a cike suke. Makaranta a cike take fal.
Ba ganin tsada a wannan lokaci.
A cike take fal na ce maki. Ba za ki san makarantar na cike take he lokacin da ake yin wato ainihin wato sallama, ake tafiya hutu, wato irin yadda ake gayyatan yara, iyayen yara, ki zo ki ga bash da ake sakawa yadda suke cika, abun mamaki. Da sai wa'anda ba musulmai ba yawanci suke kaiwa. Ki zo ki gani yanzu Hausa mu da Fulani mu yadda suka saka 'ya'yansu a irin wannan makarantun ne. Me ya kawo wannan? Saboda ingancin makarantar din, ingancin karatun din da ake yi.
Sosai.
Babu makarantun ƙananan yara, babu wannan makarantu a na gwamnati ne, babu su. In ba yanzu ba ma ki duba ki ga kamar misali ita wannan mayar din yadda aka bi makarantun gwamnati ana ɗan yi masu kwaskwarima, ana yi masu fenti ta waje, amma cikin yayi ke a makarantun mu tun na gwamnati na ƙasashen mu. To shine matsalar din. Abdurrahman Tchiani, ni ina gani ni magana rage kuɗin makarantu wai ya sa su su rage kaza kaza kaza. Kun san wa'annan malaman makarantar ɗin da suke wannan private ɗin, albashin da ake biyan su, shi yasa duk wani malamin makaranta ya fi gwammacewa ya je ya koyar a makarantu masu zaman kansu, domin an fi biyan albashi mai kyau, an fi biyan allowance, an fi biyan su haƙoƙinsu yadda ya kamata. Kuma an fi saka wato kayayyakin aiki na koyarwa masu inganci, masu kyau na zamani ko da wani lokaci. Kin gani ba? Saɓanin makarantunmu masu na gwamnati, malaman makarantun gwamnati a wahala suke, a talauce suke.
Sosai. Domin gaskiya malamin gwamnati za ka gan shi abin tausayi yake.
Mafi akasari. Mafi akasari na taimaki a tsiyace suke, a talauce suke. Saɓanin makarantu masu zaman kansu, duk abin da muka sani ne, makarantu masu zaman kansu malamansu ma ga yadda suke da tsafta, yadda suke a cikin walwala da kwanciyar hankali. Ni bana goyon bayan wannan matakin da ya ɗauka. Idan yana so, ni bana goyon, saboda menene? Duk uban da kika ga ya ɗauki ɗansa ya kai wannan makarantar, ya san zai iya ne, kuma shi ya san ingancin wannan. Kin ga rage kuɗaɗen nan zai iya lalata wa'annan, zai iya lalata karatun makarantun ɗin, kuma zai iya lalata karatun makarantun ɗin, ya lalata su su koma kamar yadda makarantun gwamnatin ɗin suke. Domin idan an rage kuɗaɗe, malaman albashinsu zai ragu. Ni ko ba na goyon bayan a rage ma malami albashi, domin duk malamin da yake da albashi mai inganci, kun ga malami da likita, duk malami ko likitan da yake da albashi mai inganci ya fi kula da aikinsa yadda ya kamata, ya fi kula da wannan yaran, ya fi kula da mara lafiya yadda ya kamata.
Sosai.
Saɓanin guntun albashi, ya za ya tsaya ya kula da yara, ya za ya hankalinsa ya kwanta ya kula da yara ya karantar da su, ko kuma ya kula da mara lafiya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni bana goyon bayansa a wannan. Abin da ya kamata, ya fara inganta makarantun gwamnati, wa'annan ya bar su, wanda ya ga zai iya kai ɗansa can, wanda ya ga ba zai iya ba ya kai lalatattun makarantun na gwamnati. Kowa da abin da zai iya. Bayan da za in ɗau ɗana in kai makarantar gwamnati, in kai makarantar gwamnati middin ga inda na san cewar zan iya biyan kuɗi na ɗan a can ɗana ya samu karatu mai inganci. Dukkan su shugabanninmu masu mulkin mu, 'ya'yansu ba sa yin makarantun gwamnati. Ko sun faɗa suna yi, ƙarya suke, duk mun sani. Duk ba sa yi 'ya'yan suna private makarantun masu zaman kansu, in ma a ƙasashen mu, in ma a ƙasashen Turai.
Kuma an shiga jami'a kaga cewa an bar ƙasa an tafi wata ƙasa.
In ma a ƙasashen Turai kai, ko a jami'o'in ma, jami'o'i ne masu zaman kansu. Ai a ƙasashen namu akwai jami'o'i masu zaman kansu.
Sosai.
Akwai su college, jami'o'i, ƙananan jami'o'i da manyan jami'o'i masu zaman kansu. Yawanci akwai na gwamnati. To mafi akasari za ga su shugabannin namu makarantu 'ya'yansu ba sa yin karatu a jami'o'in gwamnati.
Ko makarantun ko university ko kaza ko kaza ko kaza ko AYC ko kaza na gwamnati ba sa yi, sai a private jami'o'i masu zaman kansu a wannan ƙasan. Ai akwai jami'o'in America da waye waye masu zaman kansu a Niger din. Mafi akasarin shugabannin Niger za ki samu 'ya'yansu in ba su bar ƙasa ba suna wannan jami'o'in ne. Me yasa suke kaiwa masu zaman kansu? Saboda ingancin karatun ne. Ba na goyon bayansa a wannan. Ya bar su, wanda ya ga zai iya ya kai ɗansa ce ya inganta makarantun gwamnati. Idan ya inganta su, daga nan wanda ya ga dama, wanda ya ga zai iya ya kai can, wanda ya ga zai iya ya kai can, shine kawai mafita. Yawwa.
Nadalla Abdulaziz Garba, kai a ganinka me yasa wato Abdurrahman Tchiani ya ɗauki wannan mataki da cewa makarantun masu zaman kansu su rage kuɗaɗen makaranta? Me yasa ya ɗauki wannan mataki, wanda yake cewa kuma duk zai hukunta wanda bai bi?
Farko idan kaga ya yanke wannan hukunci, ba don kuma ba ne, hakan na nuni da cewa gaskiya ana fuskantar durƙushewar tattalin arziki a ƙasar jamhuriyar Nijar, kuma ana bi ta kowace irin hanya na ganin cewa an haɓaka tattalin arziki. Duk da dai har ila yau akwai waɗanda ƙasashe ne da dama, musamman nahiyar Turai, suke lissafa ita ƙasar jamhuriyar Nijar daga cikin ƙasashe matalauta a duniya. Amma kuma in aka duba an san cewa akwai albarkatu masu tarin yawa a ƙasar jamhuriyar Nijar waɗanda za a iya amfani da su ba don kuma ba domin a gani an haɓaka tattalin arzikin ƙasar. To amma rashin iya sarrafa su ne da kuma wato barin wasu daga ƙasashen Turai ko ƙasashen waje suna zuwa amfani da waɗannan ko suna kwashi na kwashewa. To Janar Abdurrahman Tchiani ya yi amfani da wannan dama ba don kuma ba domin ya ci gaba da haɓaka tattalin arzikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Kuma ta wace irin hanya? Akwai hanyoyi da yawa. To kuma sha'ani na ilimi ko harkar ilimi tana ɗaya daga cikin hanyoyin da zai yi aiki da ita, zai amfani da ita a matsayin shi na shugaban riƙon ƙwarya ko shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, na ganin cewa ya ƙara kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasar Nijar. To kin ga shine ya bi ta wannan salo. Kada mu manta a kwanakin baya akwai buƙata da ya yi na bankin lamuni na duniya na buƙatar wato basussuka maƙudan kuɗaɗe domin ganin yadda zai ya haɓaka tattalin arzikin ƙasar jamhuriyar Nijar ta ɓangarori mafi dacewa, mafi cancanta. To amma kuma wannan bai tasiri ba, ba a samu wannan bashi ba. To kin ga tun da ba a samu wannan bashi ba, ai zai biyo hanyoyi daban-daban. To shine amfani da wannan hanya, yana ɗaya daga cikin hanya wanda ba bin mamaki ba nan zuwa gaba ma biyo bayan wannan ƙudirin da ya fitar, ko in ce wannan tsari, ko in ce wannan rattaba hannun da ya yi, zai iya ya fito ta wasu hanyoyi daban na ganin wato yadda zai yi wato tattalin arzikin ƙasar jamhuriyar Nijar wato ya bunƙasa ta yadda wato al'umma na wannan ƙasa za su yi alfahari da wato wannan aikin shi da yake na yau da kullum. To wannan al'amari, Maimuna Abdullahi, ta wani ɓangare abu ne mai kyau, ta wani ɓangare kuma ba abu ba ne mai kyau. Me yasa na faɗi haka? Saboda idan ka duba yau na ƙasashen nahiyar Afirka, ba ma iya jamhuriyar Nijar ba, ko a nan ƙasar jamhuriyar Kamaru in kika duba muna fuskantar wannan ƙalubale. A nan ƙasar Kamaru akwai makarantu na gwamnati, wanda makarantu na gwamnatin da muke kira lycée, mafi akasari za ki ga musamman wato ƙabilun ma, ba ma Hausawa ba, mutane da yawa za ki ga ba su damu da waɗannan makarantu ba. Ga shi dai farashi ne mai rahusa, ba biya ake wani kuɗi maƙudan kuɗaɗe ba, amma da yawa ba sa wato hankalin su bai kama, iyaye ba sa kai 'ya'yansu can. Saboda me? Saboda mafi akasarin su, musamman malaman makarantun, ba a ba su kulawa kamar yadda ya kamata, ba a ba su wato albashi akan kuma sun san horon da suka samu su a lokacin da suke neman ilimi har ya kai ga suna karantar da wasu, amma kuma ba inganta albashinsu, kuma ba nuna musu mutunci da daraja, ba ba su abin da ya kamata a ba su. Me wannan ne yasa dalili, wannan ne ya kai ga kike ganin wasu iyayen suke kai wato 'ya'yansu wato makarantu wanda makarantu ne na zaman kansu, wanda kuma shi Janar Abdurrahman Tchiani ya fito ya bayyana a hukumance biyo bayan rattaba hannu da ya ce kaso 20, Maimuna Abdullahi, kaso 20 na da yawa fa, kaso 20 cikin 100 na waɗannan wato kuɗaɗen da ake biya makarantu masu zaman kansu ya zama na cewa an rage su. Maimuna Abdullahi, fi sabilillahi, idan yau nan aka rage, kuma komin rage wanda za a yi, za a ci gaba da zuwa kuma makarantu, domin ana duba ainihin amfanin ilimin ne, abin da ake samu a cikin ilimi, ba wai kuɗaɗe ba ne. Yau nan ko da an rage, mafi akasari za su ƙaurace ma waɗannan makarantun, waɗanda makarantu ne na gwamnati, za su ci gaba da zama a cikin makarantu masu zaman kansu, za su ci gaba da biya domin ci gaba da ɗaukan horo a cikin waɗannan makarantu, domin sun san abin da suke buƙata. Kin ga wannan ƙudirin ya ƙaddamar saboda shi a tunaninsa hakan zai fi wato juya, zai fi wato ainihin sauya musu tunani, musamman iyaye za su Mayar da 'ya'yansu cikin makarantu na gwamnati, ta yadda wannan gwamnati ita ma za ta iya samun wato ainihin kuɗaɗe a cikin asusunta ko kuma baitulmali na gwamnati domin a bunƙasa tattalin arzikin ƙasar jamhuriyar Nijar. To hakan wala Allah zai iya yiwu, wala Allah bai zai yiwu ba, amma akwai matakin da ya ƙara kuma ƙaddamarwa ƙarshe, ya ce duk waɗanda ba su wato mutunta wannan doka ba zai rufe waɗannan makarantu. Kuma idan ya rufe waɗannan makarantu, to komai ka iya faruwa. Mun san abin da zai iya faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar, domin harkar ilimi ce, kuma harkar ilimi ba wasa da ita. Mun san cewa ginshiki ne na rayuwa, gishiri ne wanda idan baka mayar da hankali ba neman ilimi, to komai zai iya faruwa. Ni kamar misali, zan ga misali da kaina, ni dan talaka ne, ni dan talakawa ne. Misali, wallahi kwaleji guda biyu na yi, da dukkanin da rashin da ake fuskanta, kwaleji biyu na yi a rayuwata. Mu yi kwaleji wanda kuma ni ban taɓa yin makaranta na gwamnati ba, amma kuma kika duba akwai wato ainihin ragowar kuɗi, ba wai biyan kuɗaɗe ake mai yawa ba, amma kuma an fi mayar da hankali ne akan kwaleji, akwai makarantu wato ainihin waɗanda masu zaman kansu ne. Wannan al'amari na Janar Abdulrahman Tchiani ya biyo bayan, kada mu manta, ziyarar ministan makamashi na ƙasar wato Rasha, wanda ya zo ya yi tattaki, ya gana da Janar Abdulrahman Tchiani da wasu wato ainihin jami'ansa na gwamnatinsa, wanda ya su yi duba ne akan yadda za a yi a bunƙasa tattalin arzikin ƙasar, a mayar da hankali musamman ɓangaren tsaro da kuma ɓangare ta yadda za a yi wato a mayar da hankali akan albarkatun ƙasar Nijar ɗin, ta yadda wato ba wasu ƙasashe ba ne za su zo suna sarrafawa, sai dai ita wannan ƙasa ta Rasha, ƙarƙashin shi jagorancin wannan ministan makamashin da ya zo. To a cikin alƙawuran da ya yi wa ƙasar Nijar, ya ce idan waɗanda suka mayar da hankali akan karatu, suka yi zurfi a cikin waɗannan karatu, zai yi ƙoƙari na ganin cewa ya fidda dama daga cikin su, an aika su ƙasar Rasha, sun je sun ci gaba da karatu a can. To kin ga duk abubuwan da idan kika zauna kika yi tunani, kika yi lissafi, za ga cewa yana ɗaya daga cikin tunanin Janar Abdulrahman Tchiani, wala Allah, na ganin yadda zai yi wato ya haɓaka ainihin ilimi da kuma haɓaka tattalin arzikin wannan ƙasa. To wannan hanya ce watakila mafi dacewa. Idan kuma hakan ne, to kin ga ta wannan ɓangare abu ne mai kyau wanda watakila shi zai ba wasu matasan dama, domin a yanzu hakan nan akwai matasa da yawa wallahi da ba su samun ma dama yi karatu. A hakan ma waɗanda farashin su ma ba yawa, farashin su ma ba farashi ba ne mai wato yawa sosai, amma da dama a yanzu hakan nan a ƙasar jamhuriyar Nijar wallahi akwai jahilci da yawa, waɗanda ilimin bai ishe su ba mafi akasari. Akwai waɗanda kuma ilimin ko da ma za su je karatun ba a mayar da hankali. Saboda me? Saboda ba ba da wato ingantattun horo, ba ba da ingantattun ilimi kamar yadda ya kamata. To kin ga shi yake ciwa al'umma ƙasar jamhuriyar Nijar tuwo a ƙwarya, musamman shi shugaban. Idan ya zama da cewa hakan ya ƙaddamu, Maimuna Abdullahi, mafi dacewa, mafi ala, matasan su fi mayar da hankali, su ci gaba da wato ainihin jin kira. Amma batu wai na rufe makarantu, ni bana wato goyon bayan wannan. Su fi mayar da hankali na wato kasancewa cikin makarantu, na wato ainihin shiga makarantu, yin karatu da sauransu, domin da yawa daga cikin su ba su damu da wannan karatun ba kwata-kwata. To kin ga kuma ƙasar Niger tana buƙatar waɗanda suna da ilimi ne, waɗanda za su shiga su yi karatu tsakani da Allah, kuma za a ɗauke su wato ainihin a cikin ayyuka na soja. A cikin kwanan nan akwai waɗanda aka yaye, akwai waɗanda suka shiga horo a makon da ya gabata, ina gani shi ya jagoranci ma wannan wato ainihin bikin, da shi da Prime Minister sa Lamine Zeine da wasu mukarrabai na gwamnatin din. Aka yaye wasu waɗanda sun yi karatu ne a makaranta na yaƙi da sauransu, waɗanda sun kai akalla 20. To kin ga duk wannan ci gaba ne. To ai ta wannan hanya za su bi. Idan ba ilimi suka nema ba, ba za a ɗauke su aikin soja ba. Domin lokacin da Janar Abdulrahman Tchiani ya ɗauki mulki, kada mu manta, yana ɗaya daga cikin kira da iyaye suka yi a ɗauki matasa, ɗauki matasa da yawa waɗanda za a yi tafiya da su na gani an samo wato ci gaba, musamman ɓangaren tsaro a ƙasar Nijar. To babu yadda za a yi a ci an ɗauki matasa da dukkanin yawan matasa, komin ƙwarewanka, komin wato taurinka, komin ƙwazon da kake da shi, babu yadda za a ɗauke ka aiki, musamman aikin ɗan sanda, ba tare da tukunna an duba ilimi, an duba ko kayi karatu mai zurfi ba. Domin waɗanda aka yaye a cikin kwanan nan, Maimuna Abdullahi, mafi akasarin su an ba su takardu ne, diploma aka ba su, manyan diploma. To kin ga waɗannan kai tsaye za a iya aiki da su a ƙasar jamhuriyar Nijar. To yau ne da ya zama cewa harkar ilimi ta taɓarɓare a ƙasa, to gaskiya babbar ƙalubale ne, ƙalubale ne da wallahi zai iya mayar da ƙasar, zai iya mayar da ƙasar inda mutane ma ba su taɓa tsammani ba. Janar Abdulrahman Tchiani ƙudirin, ni kan gaskiya ina wato yabawa ta wani ɓangare, ta wani ɓangaren kuma ya kamata a duba, domin shi yana la'akari ne akan yadda za a haɓaka ko a bunƙasa tattalin arzikin ƙasar jamhuriyar Nijar. To kin ga yanzu ya kuma yi la'akari akan cewa makarantu na gwamnati babu ɗalibai da yawa.
To tun da babu ɗalibai da yawa makarantu na gwamnati, sa kenan kika duba mafi akasari al'ummar ƙasar zai sa kansa kamar ba sa ma ba shi goyon baya ne na haɓaka tattalin arzikin wannan ƙasa. To kin ga kowane shugaba ne hakan zai ci mishi tuwo a ƙwarya, kuma zai iya fitar da wannan ƙudiri ko wannan tsari na ganin yadda za a yi wato ɗalibai da dama sun koma makarantu na gwamnati da sauransu. To wala Allah hakan ya yi tasiri, wala Allah hakan kada ya yi tasiri, amma ni bana goyon bayan cewa da yake zai rufe makarantu, duk waɗanda ba su mutunta wannan doka ba zai rufe makarantu. Kin ga wannan ba tsari ba ne wanda ya kamata a mai da hankali a kai ko a wato ainihin la'akari da abubuwan da yake faɗi a koda yaushe.
To kamar da kai maganan cewa yayi bayanin idan har ba a mutunta wato dokan matakan da ya ɗauka ba za a rufe makarantu. Idan ai bai yi hakan ba, al'umma kai ma ka san yadda mutane suke, babu yadda za a yi ya ce wato mutane su mutunta waɗannan matakan. Dole ne ni nake ganin ya faɗi haka.
Ana duba abin da zai kunno kai ne, shi nake faɗa ɗazu, ana duba abin da zai kunno kai ne. Yanzu idan ya rufe makarantu, waɗanda su sun saba rubuta 'ya'yansu a makarantu, idan yau ya zama na cewa matasa sun ji labarin cewa an rufe makarantar da watakila yana buƙata ko ya shiga cikin wannan makaranta, kuma ya ji labarin an rufe wannan makaranta, abu komai zai iya faruwa. Akwai 'yan adawa waɗanda su za su iya su fito suna su ma nuna nasu wato damuwa ko su tada zanga-zanga a cikin wannan ƙasa saboda ainihin wannan matakin da ya ɗauka na rufe makarantar. Domin ba ɗaya ba ne, yau ne idan makaranta ɗaya ya rufe, to ɗaya ita ma za ta ce za ta goyi bayan ita wacce aka rufe makarantar, ita ma za ta shiga cikin wannan al'amari, abubuwa za su zo za su rincaɓe. To kin ga zanga-zanga ce za ta kunno kai a ƙasa, wanda kuma idan ya zama cewa matasa sun fito suna zanga-zanga, to abubuwa za su zo wato za su dagula wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, wanda ana neman gyarawa ne, kuma gashi abubuwa sun zo sun ɓaci. Abu ne da ya kamata a duba, dole ne zai zauna ya yi la'akari a kai idan ma zai rufe makarantun, ko da yake ba rufewa ba ne na dindindin, ba rufewa ne kawai na wucin gadi da sauran ɗan ƙanƙanin lokaci, daga baya ya zo ya buɗe makarantun. Amma gaskiya Maimuna Abdullahi, dole zai zauna da shi da mukarrabansa ko kuma malaman makarantun, idan za a ƙara musu albashi a ƙara musu albashi, amma ya nemo wata hanya mafi dacewa, mafi cancanta ta yadda za a yi a ce an bunƙasa tattalin arzikin ƙasar jamhuriyar Nijar ba tare da an hana iyaye rubuta 'ya'yansu a makarantu masu zaman kansu ba. Ba na goyon wannan wato ainihin ƙudirin nashi 100%.
Madalla. Hadizatu Isa, ke ya kike ganin wannan matakin? Shin yana iya haifar da ɗa mai ido a ƙasar jamhuriyar Nijar? Kasancewa dai mun san yadda wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar take fama da talauci da sauransu, da kuma rashin wato yara da dama wasu ba sa tafiya makarantun boko da sauransu. Ya me za ki faɗa game da wannan matakin da ya ɗauka?
To, a gaskiya dai wannan labarin da ya zo mana na yadda wato shugaban jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani da ya ɗau mataki har ya kai ga rattaba hannu game da wato ɗaukar doka na cewa na kira da wato duk masu makarantun kansu da su rage kuɗi da kaso 20%, wanda yana yi ne saboda yaƙi da tsadar rayuwa. To a gaskiya dai kamar yadda muka sani, wato makarantu a nahiyar Afirka musamman na masu zaman kansu ya fi makarantun gwamnati tsada. Duba da yadda wasu da dama suka fi aika wato ɗaliban 'ya'yansu wannan makarantar ne. To a yanzu ya buƙaci da a rage wato waɗannan kuɗaɗe, duba da cewa wato makarantar gwamnati shi ma yana da arha sosai, yadda wasu mutane suka fi wato tafiya makarantun masu zaman kansu, saboda wani zaki ga cewa za su ce an fi kulawa. To a gaskiya abin da ya kamata ya ce an yi a wato ƙara ma malamai albashi, sa'annan wato su ma su rage musu wato kuɗi, saboda a yanzu zaki ga cewa idan aka rage wa waɗannan wato aka rage kuɗin biyan wato makarantu, to malamai kuma su kuma da me za a biya su? To shine wannan maganar. Gwamnati kuma ita take biyan malamai, gwamnati ita kuma tana da kuɗin da za ta biya malamai. Makarantu masu zaman kansu su suna tsadantawa saboda su da kansu suke biyan wasu abubuwa wanda ya dace a ce sun kula da makarantu, sun kula da malamai, sun kula da wasu abubuwa wanda ya kamata a ce an ba ma ɗalibai kulawa. To kin gani akwai abubuwa da dama makamancin hakan. To a yanzu kamar yadda ya faɗi wato na cewa a rage kuɗi, a gurin ɗalibai abu ne mai kyau, a gurin iyaye kuma abu ne mai kyau, saboda za ki ga za su ji daɗi game da haka. To amma su masu makarantun ɗin, su wani mataki aka ɗauki musu wanda su ma zai ba su damar rage wato kuɗin wato biyan kuɗin makaranta? Su kuma wata dama aka ba su? Saboda kamar yadda na faɗa, su suke biyan malamai da sauransu da kuma komai da ya kamata a ce domin ɗalibai sun samu ingantaccen ilimi, ingantaccen rayuwa da sauransu dai a makaranta.
Kamar da muka sani dai, a nahiyar Afirka ɗalibai na kokawa game da tsadar rayuwa. Malamai su kansu a nasu ɓangare suna kokawa game da rashin biyan albashi. Ya kamata a ce a koda yaushe ana duba waɗannan ɓangarorin ɗin guda biyu. Makarantar gwamnati ma su ma ya kamata a ce su rage, domin za ki ga duk wato makarantar gwamnati a wannan lokacin ɗaliban ɗin ma kokawa suke yi. Da idan aka tafi watakila za a biya jaka 5 ne kawai. To yanzu za ki ga ita kanta makarantar gwamnati ɗin idan aka biya kuɗin makaranta, daga baya ki ce a turo ɗa a cewa ana son kaza, daga kuma a turo ɗa a'a ana son kuɗin kaza, ana son kuɗin kaza. To za a kammala shekarun wato watannin makaranta, iyaye sun haɗa wajen jaka 50 na ɗalibi guda ɗaya a makarantar gwamnati. Ba lallai makarantar masu zaman kansu ba ne abu mai tsada. Akwai wani abin da ya kamata a ce ya gane, wato wani mataki ne da malamai suka ɗauka na ganin yadda za su wato amshi kuɗaɗensu, saboda ba su samun albashi mai tsoka. A koda yaushe za su dinga tura 'ya'ya gida, ana buƙatan kaza, ana buƙatan kaza, ana buƙatan kaza. To kin ga shi sa koda yaushe muke kira ya kamata a ce a dinga ba wa malamai kuɗi mai tsoka. To biyan albashi, biyan wato kuɗin makaranta ba zai yi tsada ba, saboda yanayin da aka ɗaukaka malamai da sauransu. Kuma ya yi magana ne ga wato makarantun da ba su ɗaukan kuɗin wanda ya kai jaka 50, domin ba kowace makaranta mai zaman kanta ya yi wa magana ba. Ya ce duk wani makarantar da wato ana ɗaukan ƙasa da jaka 50 su ba su da hurumin rage kuɗi, saboda wannan daidai ne. Amma wanda suke wato ɗaukan kuɗin biyan makaranta sama da jaka 50 na franc CFA, to su a waɗannan makarantu ɗin ake wa magana da cewa su rage kuɗi da kaso 20%. To mu dai muna ganin wato abu ne mai kyau, amma sai a duba su ma waɗannan makarantun ɗin, ya kamata su ma a ba su wata dama yadda za su yi domin biyan wato malamai da wasu sauran masu kula da ɗalibai a makarantu. Kuma ya ce tun daga wato makarantar kula da yara ƙanana, Yawwa, renon yara har ya kai ga wato sama.
renon yara. Jami'a.
Yawwa, to kin ga cewa wannan abu ne mai kyau ma ɗalibai ga wato kamar da nake ta faɗa dai da iyaye. To amma su kansu malaman me aka tanadar musu? Su ma ya kamata a ce a duba nawa ne albashinsu, nawa ne, ya ake yi suke kula da yara.
za su biya malaman makarantu.
Saboda za ki ga cewa ba su mayar da hankali a yanzu wajen nuna ma yaro wani abin a makaranta. Saboda me? Saboda ƙarancin albashi. Ba su mayar da hankali wajen ganin yadda za su yi. Za ki ga cewa a da misalin kafin yaro ya kai wato za mu ce makarantar sakandare, ba irin shekaru yanzu ba ne. Za ki ga ɗa shekara 10 ya kai sakandare. Bayan a da za ki ga ɗalibi shi ya kai shekara 15 ma zai kai sakandare. Ina tuna lokacin da muke primary akwai manya a ajinmu. Saboda me yasa? A da ana ɗaukar lokacin ba ma ɗa wato ɗalibi Karatu.
karatu.
Kuma za ki ga wani malamin ɗin, ina tunawa wani malamin ɗin sai ya ce shi yake gani ya gaya ma uwa ma iyaye ya ce ɗanku nan ku bar shi a wannan aji, ƙwaƙwalwansa bai isa a kai shi wani ajin ba.
Na gaba ba.
Gashi dai ya ɗan wuce amma bai wuce da maki mai ƙarfi ba. Za su ce o'o, ku bar shi a wannan aji saboda ina so in ba shi kulawa sosai. To a yau wani malami ne zai faɗa miki wannan? Bai da albashi mai tsoka. Wani malami ne zai zaman kula miki da ɗa har ya ce miki a'a ki bar mini shi?
Kula.
Wallahi ni ina tuna lokacin a primary school akwai
Sai dai Hadiza, ban yanke miki ba, za ki ga idan malami ya ce zan kula da shi domin yana buƙatan a bayan makaranta ya sake karantar da yaro, ana ɗaukan kuɗi, ya ce to za ki dinga bani jaka 10.
Wannan ku ne.
Ai shine nake faɗa.
Wannan ko ne, ni ina miki magana akan wato watannin makaranta, wato ya maimaita wannan ajin.
Zai faɗi wannan.
Saboda ni na gana kayar uwata wallahi a ƙarshen aji na primary ya ce a bar mishi ita, a bar mishi ita a wannan lokacin din zai ki ga wallahi idan aka bar masa ita lokacin gari na kwance shuru, babu wato tashin hankali akan rashin biyan malamai albashi.
Wannan kam.
Sai ki ga ya kula miki da 'ya'ya da ɗa har ke ma ki yi mamaki ilimin ɗanki, kuma a ba ilimi dalla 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 har ke kanki ki yi mamaki. A yanzu kin san akwai na'urori, akwai wayoyi, akwai sauransu wanda kin ga ta wannan hanyar ɗin malamai suke wato kula da yara. Yara duk hankalinsu yana kira ga ya mai shekara 10 ta wato isa wato secondary school. To za ki ga cewa idan kika ɗauki ɗalibin shekarun da da suka karatu, za mu ce shekaru 20 da suka wuce, wanda ya samu kulawa makaranta da na yanzu, za ki ga cewa ya sha bamban.
Za ki ga yanayin ɗaukar ilimin su gaskiya ya sha bamban da na yanzu.
Sosai.
Komai da nasu wancan an ɗauki dama, an ɗauki lokaci, an ɗauki ko an ba su kulawa. Saboda a wannan lokacin ɗin malamai ana biyan su hakkinsu da sauransu, kuma suna da imani da sauransu, duka dai za su bayar. Amma a yanzu za ki ga cewa sama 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 sama, malami idan ya shigo, in kin ji babu ruwan shi, in baki ji ba babu ruwan shi, ya kammala ya tafi abin shi. Idan ɗa na da wayo ne sai tambayi na kusa da shi ya ba shi bayani da sauransu. In bai da wayo kuma shi kenan, kuɗin da kika biya makaranta ya tafi a haka. To kin gani ya kamata kamar yadda nake faɗa, yadda ya rage kuɗin wato a biyan makarantun yara, ya kamata ya duba fannin malamai, domin su ne ya fi kamata a ce an ɗaukaka su, su ne ya kamata a ce an daraja su. Yau nan idan mutum ya biya kuɗinsa mai tsada saboda ya je nemi ma kansa ilimi, ai ba wani abu ba ne.
Sosai.
Wannan ba wani abu ba ne. Ilimi yana da kyau a je a nema, amma mai ba da ilimin shi ne ya kamata a ce an daraja shi, an daraja shi sosai, saboda shi ne yake da matuƙar mahimmanci. Yau da baki je kin ɗauka ba, da me za ki yi taƙama? Babu ilimi, babu komai.
Babu.
To amma ya kamata a ce wannan abu ne mai kyau saboda yaƙi da rashi wato da tsadar rayuwa. To a yanzu ya kamata a ce shi ma ya nuna kamar da ya ɗauki wannan mataki, ya kamata a ce ɗauki matakin malamai, saboda za ki ga a yanzu yara da yawa, wani ki ga malama ta zo da abin sayarwa a aji kuma ta ce ma yaro dole ne sai ya saya. Dole ne ki ga ɗa ya dawo a gida a ce wani madam ta ce dole ne mu sayi mata alewa. In ba mu sayi mata alewa ba za ta dake mu. To kin ga abubuwa da dama, ko da na gwamnati ko da na wato masu zaman kansu, ya kamata a duba albashin malamai su ma a nasu ɓangare.
Madalla, kun dai ji yadda muka tattauna game da wato jamhuriyar Nijar, yadda kuma shugaba Abdurrahman Tchiani ya tilastawa wato makarantun masu zaman kansu da cewa su rage wato kuɗaɗen wato wannan makaranta da kaso wato 20%. Idan ba hakan nan ba za a rufe waɗannan makarantun, amma fa ga makarantun da suke biyan sama da jaka 50 na sefa kenan. Wanda muke gani wasu suna ganin cewa hakan ya yi daidai, wasu kuma na ganin cewa bai dace ba. Kasancewa waɗannan makarantun masu zaman kansu akwai abubuwan da suke sakawa da kuma malaman makarantun da ba sa wasa da su, suke biya musu makarantu, wato suke biyan waɗannan malamai a kan lokaci, wanda kuma ya sha bamban da wato makarantun boko, gwamnati kenan. Da wannan injiniya da Musado za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da Sirrin Gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkamu da isuwa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin karantawa. Kamar a koda yaushe muna buƙatar aiko mana da shawarwarinku. Bayan na kammala aiko sirrin gidan, za ku kasance da wato lamba ƙasa akwatin TV wanda zai ba ku dama aiko mana da shawarwarinku ga sirrin gidan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai, wa alaikum assalam. Saurayina ne wanda muke soyayya, to yanzu yana so ya turo, sai ya zo min da wani zance da ba zai yiwu ba, wai ba zan yi aiki ba, shi baya so, kuma fa kafin auren ya yi alkawari. Kuma da ilimina na yi NCE, yanzu zan gama digiri, in na gama kuma zan yi masters. Kuma gaskiya ne babu wani dalili da zai ce ba zan yi aiki ba. Iyayena kullum cikin nema min aiki suke yi. Na zata yanzu ai an wuce wannan lokacin da za a ce wai ba za a yi aiki ba, kuma iyayena ma ba za su amince ba. Wallahi saboda alkawarin da ya yi ne aka amince da auren. Ba na so kuma na yanke hukuncin da gaggawa, don duk wata hanya da zan bi na ja hankalin shi na bi, amma fa ya ƙi. To na yanke shawara gwanda mu rabu kawai, ban sani ba ko hakan ya yi. To masu kallo, da fatan kun saurari wato sirrin gidan wannan baiwar Allah wanda take buƙatar shawara game da saurayinta, wanda ya bujiro mata da wata magana bayan tun a farko sun yi alkawarin cewa zai amince ta yi aiki bayan sun yi aure. To yanzu da ya ga an kusan kaiwa wannan lokacin aure din, ya soma ce mata gaskiya ba za ta yi aiki ba, kuma ta ce ta kammala wato digiri, yanzu tana niyyar ta yi masters. To yanzu kun ga cewa Tana ganin cewa gaskiya hakan ba zai yiwu ba, da take cewa ta fasa auren, take buƙatar shawara idan har ta yi daidai, domin ta ce iyayenta ma ba za su amince da hakan ba, saboda alkawarin da ya ɗauka ne aka amince da wannan auren. Tana buƙatar shawarwari daga gare ku.
To, madalla. Barista Yaya, sai ka ba ma 'yar uwa shawara ko?
Da farko dai, 'yar uwa, Allah ya taimake ki ba a yi aure ba. Tun yanzu gaskiya ta bayyana, Allah matse bakinsa ya fito ya gaya maki. To yanzu ai ke kin san mafita. Ba sai an gaya maki mafita ba, kin san iyayenki ba za su amince ba da farko kenan. Yake gaya mashi, da ka amince, iyayena sun amince da kai, yanzu ka ce ba zai yiwu ba, iyayena su ma za su ce ba zai yiwu ba, shikenan. Kawai shikenan. Bayan da wannan zamanin ba zamanin da mace za ta yi karatu ba ne, iyaye su kashe kuɗi a kanta, ta zo ta yi master, ta yi NYSC, ta zo ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, daga ƙarshe kuma ta je ta zauna a gida. Daga ƙarshe abubuwan kuɗaɗen da aka kashe a kanta sun tashi a banza. Wala Allah ma karatu ne mai mahimmanci ta yi, musamman aikin likita. Musamman aikin likita ta yi, musamman kuma, ya yake da suna, wato ta yi karatun harkar lafiya ne, ko kuma a'a, ta yi karatu ɓangaren koyarwa ne, wato tana so ta zama malaman makaranta. Duka abu ne wanda yake da muhimmanci. Wala Allah ko kuma ta yi karatu economy ne, ta yi karatu za ta yi aikin banki ne. Wala Allah ta yi karatu ne wanda yake mai muhimmanci, za ta ba al'umma da jama'an garinta da 'yan uwanta gudunmuwa a wannan karatun nata. Kai kuma rana tsaka, wala Allah an je an zuga shi ne. Akwai irin wa'annan matasan ne, a ce wai za ka yadda matarka, za ka auri 'yar boko, za ka yadda matarka ta yi aiki, ai kaza kaza, ai wani zai iya ƙwace ma ita, ai kaza, ai kaza, ba abin da ba za a gaya mashi ba. Wala Allah shi kuma an zuga shi an ce ya kai baka da level ɗin kaza, kuma za ka auri mace mai matsayin ilimi kaza, ai za ta taka ka, ba za ta bi umarninka ba, ba za ta yi maka abin da kake so ba, kaza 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 kaza. To yanzu sai zai bullo mata ta wannan, ya ce shi baya so ta yi karatu, ta yi aiki domin ta tsaida karatu, ta tsaida haka, su yi aure, ta ci gaba da zama. To yar uwa, shawarar da zan baki shine, ba ma kin gaya ma iyayenki ba fa, kawai ki gaya mashi cewar kin gaya ma iyayenki, iyayenki sun ce ya fita hanyar ki, ke ma ki fita hanyarsa. Shikenan kawai ku raba gari tun a waje. Domin middin har kuka yadda aka yi wannan auren, da ƙarshe za ku zo ki zo ki, in ba sa ba za ki zo ki zama ƙaramar bazawara. Auren zai zo ya lalace, ba za ku taɓa samun jituwa tsakaninku ba. Musamman kuma in ma kin fi shi ilimi, kin fi shi wayewa, kin fi shi kaza, kin fi shi kaza, zai iya yiwa yanzu ya zo kuma ke kuma ki ga ke ma ba zai iya juya ki ba. Saboda menene? Saboda shi ɗin ga ta yanda ya fara maki. Abu ne wanda yake a fili, yar uwa, ki gaya masa cewar kawai ba za ku taɓa yadda da wannan al'amari ba, za ki ci gaba da karatunki kuma za ki aiki. Duk kuma duk namijin da ya zo da sunan zai aure ki, yar uwa, ni shawarar da zan baku shine, in ba ku da lauya a familin ku, ku nemi lauya a unguwanku ko a garinku. Idan ya zo, ya zo da babansa da kawunsa da shi kansa, ya kasance cewar su zo su mutum uku ko huɗu, ku samu lauya, ku samu ƙwararren lauyan masanin shari'a, ku zo ku saka hannu, iyayenki su sa hannu, iyayensa su sa hannu, shi ma ya sa hannu. Idan kika yi aure, idan ya aure ki, za ki ci gaba da karatu kuma za ki yi aiki. Kawai shikenan, ku saka hannu. Middin kuka saka hannu, an jima idan aka zo aka yi aure, zai tada wani hauka da rashin hankali, daga ƙarshe kotu za ta kama shi. Daga ƙarshe kotu za ta kama shi, domin yanzu ba yayin, ba zamanin da mace za ta yi karatu kuma ta zauna a gida ba ne. Yau ana buƙatar mata a dokta, ana buƙatar mata su karanci medicine, ana buƙatar mata su karanci aikin banki, ana buƙatar mata su zama malaman makarantu, ana buƙatar mata a ko ta ko ina a ɓangaren karatun zamani, a ɓangaren ayyukan nan da muke yi. Yau akwai namijin da yake da kishi. Yau mata, za ka kai matarka asibiti, ya kasance cewar babu matan da za ta kula maka da matarka a asibiti.
Yau ma harkar makarantun nan ba za yara babu matan da za su iya kula da yara a ɓangaren makarantu. Yau aikin banki, yau mace za ta je banki ta yi wani abubuwan ta a banki, babu macen da za ta wannan ɗinta, za ta kula mata da hankali, za ta maida mata da hankali akan aikinta. Yau idan namiji ne ta samu a banki ko ta samu a guri kaza, musamman in kyakkyawa ce, sai ya ce zai yi soyayya da ita. Matar wani sai ya ce zai yi soyayya da ita, ya san yadda zai ya ja hankalinta. To idan akwai mata a irin wannan wajen, sun fi fahimtar juna, sun fi samun abin da suke buƙata a wannan wajen. Yar uwa, abin da zan gaya maki, ki fita hanyarsa, ki fita hanyarsa kawai. Ki gaya masa ke da iyayenki ba ku amince ba, kawai ba za ku yadda da wannan ba, ba ku yadda da wannan ba. Kawai iyayenki sun ce a cikin gaggawa ki fita daga hanyarsa. Saboda haka saƙo ne iyayenki suka baki. Shi ma ya fita daga hanyarki, kar ya ƙara zuwa wajenki, ke ma kuma kin haƙura da shi, shikenan kawai ya fita daga hanyarki tun ma kamin ya isa gida. Shine kawai mafita. Amma kada ki taɓa yadda da wannan iskancin da ya zo ya ce maki ya yadda, an jima ya zo ya ce maki yanzu kuma muddin yana son ki, ya ga kin tada bore, zai zo ya ce ya amince, ya zo ya yaudare ku. An yi wannan diwa, ya zo ya yaudare ku, sai bayan ya aure ki, to daga nan sai igiyanki ya koma ƙarƙashin a hannunsa. Daga nan sai ya juya ku yanda ya ga dama. Musamman iyayenki ba su da galifu, ba su da ƙarfi. Wala Allah iyayenki su ke kaɗai suke da ke wanda kike da hazaƙa, kike da basira, suna ƙoƙarin tattalmaka su sai da ƙosai, su sai da kaza, su sai da kaza, su sai da kaza, su biya maki kuɗin makaranta da zai tashi a banza. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi in bai yi ba, ya bar masu yi su yi. Shine kawai, ki fita daga hanyarsa. Yawwa.
Madalla, Abdulaziz Garba.
Isa Maimuna Abdullahi, wasu matasa ko in ce mazaje da yawa ba sa so ganin wato ainihin suna aiki, kuma ya zama cewa matar da suka aura ita ma tana fita tana zuwa aiki da sauransu, ko ma wani irin aiki ne. To wannan shi saurayi ko in ce wannan wanda yake so ya aure ta yana ɗaya daga cikin tunaninsa ko kuma ra'ayin da yake kansa, baya da niyya ko bai da wannan ƙudiri na cewa yana so ya auri matar da ita za ta dinga aiki kamar yadda shi ma yake aiki. Kuma za ga mafi akasari za ga wato talakawa ne suke da wannan ra'ayi a kansu. Mazaje ne waɗanda ba su da wani ƙarfi 100% suke da wannan rigiman ɗin. Amma mun san cewa ilimi na da matuƙar amfani, musamman a wajen 'ya mace. Ilimi na da amfani sosai, domin yau nan idan matar ka ya zama na cewa jahila ce, kai karan kanka idan ka aure ta, ka san abin da zai iya biyowa baya, musamman daga kanta ma har kan abin da za ku iya haifa, abubuwa da sauransu. Ko da ya zama na cewa ita jahila ce, za ku sa su 'ya'yan, waɗannan 'ya'yan makarantu, ba lallai ba ne su samu horo ko su samu wato tarbiyya 100% ba tare da sun samu tukunna a gida, musamman wajen mahaifiyarsu ba. To kin ga abu ne mai matuƙar amfani, in ma ilimi na boko ko ilimin mamadiya. To mafi akasarin mazaje suna tauye haƙƙin mataye. Akwai wanda shi ya ma riga ya yi alkawari ne, ya yi alkawari kai tsaye, ya ce zai amince za ta ci gaba da karatu bayan an yi aure, ko ma har ina ne za ta samu digirinta, za ta samu takardu da sauransu, amma da sharaɗin cewa amince tukunna ya aure ta. Idan ya aure ta, to zai cika waɗannan alkawura da sauransu. Sai aka zo da tafiya ta yi tafiya, ya zo ya saba wannan alkawari, ya ce sam ba za ta ci gaba ba. To haka aka zo aka raba wannan aure ba gairi ba dalili, saboda ya saba alkawari. To kin ga abu ne da gaskiya wani lokacin ya zamana cewa idan namiji zai yanke wannan hukunci, sai ya tuna wato kashe kuɗaɗen da wasu iyaye suke yi. Domin yau uba yana ɗaya daga cikin burinsa a rayuwa na ganin cewa iyayensa, wato iyayensa sun yi karatu mai zurfi, in ma mata ko maza. Kuma ya zamana cewa lokaci guda ita matashiya ta tashi ko 'yarsa ta tashi za ta shiga zamantakewar aure, kuma ya zamana cewa ta shiga kuma ba tare da an ba ta damar ci gaba da wannan karatu. Muna ganin mazaje da yawa suna nan a ko ta ina, a ko ina. Akwai waɗanda ma ni na san su, waɗanda sun ba wa matarsu damar yin karatu, wadda lokacin da ta shiga kuma suka amince ta ci gaba da karatun, har ta zo ta kammala karatu, har ta zo tana aiki, aikin kuma aiki ne na wato likita likita da sauransu. Ta samu wato ainihin biyan buƙata kamar yadda ya kamata, kuma iyayenta su ma sun samu biyan buƙata kamar yadda ya kamata. Haka zalika shi ma wannan mijin yana alfahari da ita. Idan ka duba, ba wani ƙarfi yake da shi ba, mafi akasari kamar yadda na faɗa talakawa ne, bai da wani ƙarfi kamar yadda ya kamata, amma haka ya amince ta ci gaba da sukul. To gashi ta ci gaba da karatu kuma ta samu gurbin yin aiki, kuma albashi take ɗauka mai tsoka. Yau nan ya kai lokacin da ita take kula da gida, ita take biyan abubuwa da sauransu. Ta yi haƙuri da shi, tana riƙe shi a hakan, a yadda yake ci gaba da abubuwa da sauransu, a yadda take aiki take samun waɗannan kuɗaɗe, ita take kula da komai da komai. Shi kuma aikin da yake yi ba wani aiki ba ne da ya taka kara ya karya. To kin ga abu ne da idan yau ne ya zama cewa zaka yanke hukunci, ko ma wani irin ƙololuwar soyayya ce take tsakaninka da mace, dole zaka zauna ka yi tunani, ka tuna abin da zai Iya ya kunno kai. Idan ma kai mai wadata ne, idan ma kana da kuɗaɗe ne, ko kana aikin da yake baka maƙudan kuɗaɗe, dole ne zaka sa kanka cewa wata rana akwai ranan da Allah zai ya zo ya katse, zaka zo ka rabu da, wato zai raba ka da wannan nishadi ko waɗannan dukiyoyi da ka tattara. Idan ya zama cewa kuma hakan ya faru, to me zai iya faruwa, Maimuna Abdullahi? Idan ya zama cewa ka hana matarka karatu ko ka hana ta yin aiki, to abubuwa za su zo za su kunno kai. Dole ne zai zauna ya yi tunani shi a matsayin shi na wato ainihin matashi ko wadda yake so ya aure ita wannan yarinya. Ni shawaran da zan iya bata ba shawara ba ce wato ainihin da za ta ɗau lokaci. Zan iya kawai gaya mata kai tsaye, tunda dai iyaye sun riga da sun san halin da ake ciki. Mafi dacewa, mafi cancanta, ta mayar da hankali akan abubuwan da iyayenta suke buƙata. Dole ne za ta san yadda za ta yi ta rabu da shi cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, ta sa a kanta cewa ko da babu ita akwai wacce zai zo zai aura, kuma za su yi zaman lafiya, zai aure ta, za su je su yi zama. Domin babu yadda za a yi, a yadda ta bayyana sirrin gida, an riga da ma an sa lokaci, an sa wato ainihin an yi niyya za a yi aure, kuma ya zama cewa ya bijiro da wannan kudiri, ya fito karara ya faɗa cewa baya so ta ci gaba da karatu ko aiki da sauransu. Dole za ta fito ta gaya mishi a mutum, babu wani kwane-kwane, ta gaya mishi tsakani da Allah cewa ita fa ba ta so ta yi aure kuma ba ta ci gaba da karatu ko kuma ta yi aiki da sauransu ba, domin bai zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne hakan zai ci wa iyayenta tuwo a ƙwarya. Idan ta gaya mishi haka, to falillahi alhamdu, idan shi mai hankali ne, mai tunani ne, zai rabu da ita cikin kwanciyar hankali, zai kama gaban kansa, zai je ya samu wacce wato ya tafi cancanta, tafi dacewa, wacce yake ganin cewa zai iya ya juya ta kamar yadda ya ga dama, ba za ta yi bokon ba ko ba za ta yi aikin ba, zai iya ya aure ta cikin ruwan sanyi. Amma ita wannan gaskiya ina goyon bayan ta 100%, ta tsaya akan bakanta, ta gaya mishi gaskiya, ta san hanyar da za ta bi ta gaya mishi cikin kwanciyar hankali cewa ba za ta ci gaba da wannan, wato ainihin ba za ta ci gaba da soyayyar ba. Insha Allah dai ya je ya wato haɗu da rabon shi wanda yana ganin cewa ita ce za ta fi dacewa da shi. Iya shawara ta kenan.
Madalla, Hadizatu Isa.
Eh to, a gaskiya wannan baiwa Allah kin sa'a sosai da wato ya yi miki wannan magana tun kafin aure, saboda wasu mun ga yadda bayan aure ne suke bijiro da wannan maganar. Da zarar ta ɗauki fosa za ta fita, ya ce mata gaskiya ba za ta fita ba saboda bai amince da ta yi aiki a ɗakinsa ba. To kin ga ke kin yi ma sa'a, Allah ya kare ki da zawarci ko kuma in ce da ƙuncin rayuwa da sauri, saboda tun kafin auren ai ya wato ya wadatar ma. Idan haka ba zai yiwu ba, to walillahi alhamdu, sai kowa ya yi rayuwarsa. Ni abin da yake bani mamaki a koda yaushe ina faɗa, kai baka buƙatar mata ta yi aiki a ɗakinka, amma sai ka je ka nemi wacce kaga take da niyyar wato yin aiki, ka ce za ka aura, kuma ka zo ka hana ta aiki. Akwai dubunnan mata, miliyoyin mata a duniya waɗanda ba su da wato, su ma ba su da wato sha'awar aiki a ɗakinsu, amma za ka iya samun su wato da halaye masu kyau da sauransu, wanda za ka iya auren su kuma ka zauna da su. To me yasa mutum zai bar wannan sa'an nan ya je neman wacce ta yi makaranta kuma take da buƙatar yin aiki, ka ce za ka je ka aure ta, ka tauye mata haƙƙi daga baya? Ni wannan ne har yanzu ni bana ganewa kuma ban gane ba. Yawancin mata a yanzu kowa kansu fa kansu ya waye. Yawancin mata a yanzu ba za su taɓa amince da hakan ba. Ba za su taɓa amince da hakan ba yawancin mata, akan cewa duk sun yi makaranta, iyaye sun zuba kuɗi a wato makarantunsu da komai, sa'an nan yarinya ta yi jami'a, ko kuma wata ma sai ki ga cewa ma a cikin aikin aka same ta. Bayan aure a ce wai ta tsayar da aiki, wai wannan abin da me ya kama? In dai aikin bai saɓa wa addinin Musulunci ba, ai dole ne matar ta yi aiki. To yawanci kuma sai ku ga cewa ba su so. To me yasa ba su je sun nemi wacce ba ta aikin ba sun aura? Ai akwai kyawawa a wannan fannin, akwai kyawawa, akwai masu ilimin Islamiyya, akwai masu ilimi ma waɗanda ba su da sha'awar ma zuwa aiki, sai sun zauna sun yi kasuwanci a gida. Suna nan kuma waɗanda za su yi maka biyayya da sauransu, amma ba za ka je ta wannan wajen ba, sai dai ka zo wajen wata domin ka yi mata ƙeta. Ni ina kiran ga waɗannan mazajen maƙetata. Wallahi maƙetata ne, saboda ba za ka zo kwatsam kawai ka shiga rayuwar mutum, ka zo ka canza musu rayuwa da rana tsaka da sunan aure ba. A'a, kowa da yanayin rayuwarsa. Kuma ka je ka auri inda ka san, ka je ka nemi aure inda ka san cewa za a baka kuma za a so ka. Ka gani, kuma ka je ka nemi aure yadda za ka nuna yarda da gaskiya domin a mutunta ka. Amma ka je ka yi magana daga baya ka zo ka ja magana, ka ga babu mutuntawa a nan. To ni a koda yaushe ina faɗan cewa wannan ƙeta ne, maƙetaci ne. Duk namijin da yake nuna wa mata alƙawari a tun farko, ya ce wai gashi nan shi ya amince, amma daga baya kuma ya zo ya karya alƙawarin ɗin, wallahi maƙetata ne, maƙetaci ne. Saboda ko Musulunci bai yarda ka ɗauki alƙawari anjima ka zo ka saɓa wannan alƙawarin ba. Ni abin da zan iya ce miki, ɗaga hannu sama zaki ki gode wa Allah.
Da ya gaya miki tun kafin aure. Wallahi Allah na nan. Kowa ya haɗa kowa da wato mafi alkhairi. Ya je Allah ya haɗa shi da abin da ran shi yake so, wacce ya ga cewa ba za ta yi aiki ba. Ke ma ki je ki haɗu da wanda kike so, ya bar ki ki aiki, kuma suna nan da yawa wanda suke so su auri matan da za su yi aiki bayan sun yi aure. Wallahi suna nan, kar ki sa a ranki ma wai ba su nan, wallahi suna nan. Abu ɗaya ne kawai, ki roƙi Allah ya zaɓar miki mafi alkhairi, ya yi miki zaɓi, shi ma Allah ya haɗa shi da wanda yake so.
To, 'yar uwa, ni ma shawaran da zan baki, alhamdulillah, tunda wannan dai saurayi ba a yi aure ba. Da yawa kamar da muke faɗa wannan zaure a kodayaushe, idan za ka so mace, in ka ga cewa ta yi makaranta da yawa, kai ma ka san cewa ba ajinka ba ne, ya kamata ka ja biriki. Ba wai sai ka isa lallai ko kuma idan har an yi aure ka cilasta mata da cewa ta zauna a gida ba. Akwai wanda suke son zaman gida, akwai wanda ba su da ilimi, akwai wanda ba su je makaranta ba, za ku iya ku dinga neman su. Amma idan ka san mace ta yi makaranta, wata kam sai dai ra'ayinta ta ce za ta zauna a gida, domin me sa za ta zauna ta kula da 'ya'ya. Amma wata wallahi ita ra'ayinta kamar da iyayenta suka yi wahala, ya kamata ita ma ta ɗan share musu hawaye ne, duk ɗan abin da ta samu ita ma ta ɗan ba su shine. Kuma abin da zan ja hankalin maza a zamanin da ake tafiya yanzu, komin yaya idan mace na aiki, wallahi akwai wasu abubuwan da take ɗan yi. Komin ya, za ka ga za ka manta sayan gishiri, to ita za ta cire ta saya. Za ta ka manta cewa za ka sayi wani ma gidan shi yanzu haka bai san ma ana sayan magi ba, domin da kuɗinta take saye. To kun ga duk wasu abubuwan idan har mace tana aiki dole za ta rage maka ko fannin 'ya'ya, za ta sayi wannan, za ta sayi wannan. Ya kamata wasu abubuwan ɗin a dinga ɗan ɗaga mana ƙafa kaɗan mu ma a san wato a samu ci gaba a rayuwa. Injiniya da Musado, za mu je mu ɗauki masu kallo da sauraron mu.
Assalamu alaikum. Fatan muna lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Kama su batun da ake tattaunawa a kai bisa shirin nan nasu kai tsaye ne ko? Abin da ba fuskanta ba, akwai hikimar da ta sa haka. Irin wannan da gaugawa tsari an sa doka a kai. Bari ake ai ɓangare biyu ake da martani a kan shi. Ta akwai hikimar da ya sa suka ɗauki wannan matakin. Ai jamhur ne, mutane ne suke haɗuwa su yi magana a kai ko? Kuma surtu ma magana ilimi. Kuma kenan ba batu ba ne da mutum ɗaya zai zauna ya tunani a kan shi kuma a ɗora doka a kai. Kenan gamuwa ne ake, dole tunanin su ya zo ma wani. Kenan gyaran ne za a yi, rage kuɗi ba matsala ba ne. Me iya yiwuwa su masu makaranta ai suna biyan wannan ga impôt. Ta daga nan su za a sauƙaƙa musu don saboda saukewar da aka yi ta amfani kowa, su hudda abin da za su samu da komai da komai su biya mushinansu. Ɓangare guda kuma raunin makarantu na gwamnati da ke da kwai, shi ma wannan ta hikima hakan mai iya yiwuwa su ma za a ɗaga komi a inganta koma zuwa lokaci. Kenan sai a samu maslaha ko su daidaita ko kuma ta gwamnatin ta hima ta biyan kamar yadda ake a da. Ai tsarin da a baya ba haka ba yake. Fisabilillahi in kuka duba ce cewa a farko farko uwayenmu da aka yi école ta gwamnati ta biya da farko, kamar a masu rauni ma ne ake ɗaukan 'yan école ta biya. Saboda su sai sun kasa ta gwamnati ne, in aka hudda su sai a je a biya musu sai su dinga yi. Har su zolayen mutum ake yi école ta biya yake, bai san komai ba kaza kaza. To yanzu ne zamani ya juya, ya zamanto lalacewar shugabanni, siyasa ta ɓata komai. Sai makarantu na gwamnati suka zama masu rauni, wa'ancan na biyan su ne aka ɗauki mushina na kirki aka kai can ake kula da komai don a samu kuɗi. Dole yanzu sai ka biyan za ka samu ilimi na kirki. To ba mamaki su abin ne suke so su daidaita. Amma kamar yanzu wannan magana da maganganun da ake yi, zai ga wannan ma wancan da ya sauka, kinga shi ƙalubalanta bai kai tsaye, kuma bai da ilimin da zai tantance ke ya ne tsarin da ake ciki. Eh mana, sai da lissafi. Shi abun aka yi ba da gaugawa ake zawa ana wannan ga. A yanzu ba magana ba za a ce a faɗi hujja ta kan hakan, a faɗi kai tsaye. Ai dole sai an gani ne a ƙasa. Yanzu wannan magana da ya martani za mushi daga ministry yake so a turo mushi message ga hikimar yin haka. Eh mana, dole ne zai jira.
A gani ya ne. In kuma aka gani abin bai sauya komai ko kuma an yi abu ba tunani, in ya so mutane sai su yi magana, sai a canza ko kuma a gyara. Amma ba a kwandanan mutane haka kawai kai tsaye. Ilimin na Allah da Annabi ma sun lumka, shikenan babu batun wannan. Da yawa hikima ce ba a gani ba. Don ka a yi sa ido a yi kallo, wanda yake da lokacin yin addu'a da komai ya yi. In kun bai da ya sa ido ya kallo kawai. Allah dai ya mana mai kyau, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ƙara mana albarka a ƙasarmu.
Amin. Amin ya Allah.
To, wani ƙarin wannan gade. To ita wannan matar ta baya, bayanin take anya a Nijar ne ko? Yanzu batun makarantar gwamnati a ce a shekara kafin ta ƙare yaro guda ana biya mashi kusan jaka 50. A'a, wannan ba a Nijar ba, a sani na ga Nijar babu wannan abu. Duka abin da ake nema duka a kandida ma wanda yake examen duka haɗa komai shi haɗa komi da zai yi, wani carte da za a yi da wani kuɗin dossier da wani duka bai kashe 20 000 a shi ma. Da irin primaire duka bai fice 3000 abin da ake kashewa. Wani haka sama zuwa collège ya kai 5000 seulement. In dai a école ne abin da za a tambaya. Dama cotisation ne na collège. Seulement shi a wannan gane ma yake 2000 collège zuwa lycée. Primaire bai wuce 1500 ko 1000 francs. Haba, a dinga adalci. Mutanen ga to, Allahu alam, kowa da irin fahimtar shi kuma da zuciyar shi ganin yake yi. Amma ni a shawarce zan ce abin da ya dinga bin shi a hankali saboda komai yana buƙatar lissafi kuma da uzuri. Ɗan adam dama yana da gaugawa ne, amma sai an dinga ajiye hankali ana diba tafiya yaya take. Fi sabilillahi.
Madalla, mun gode ɗan uwa da yake baka bayyana mana sunanka ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, muna muku fata alheri. Ni ne Abubakar daga nan Zinder, garin Malam, Nijar.
Wa alaikum salam.
To masha Allah, masha Allah, muna kallon shirin ku kai tsaye. Kuma muna muku fata alheri akan tattauna da kuke a dangance da rage kuɗin makarantu da aka yi masu zaman kansu a Nijar. Gaskiya wannan abun mun ji daɗin shi ƙwarai, mun ji daɗi ƙwarai. Wannan yana nuna mu cewa gwamnatin soja mai tausayin talaka ce. Kuma gwamnati ce wanda gaskiya fi sabilillahi idan mutane suka yi la'akari da tahiyar da suke, wallahi ƙasar nan za ta samu warwara, ƙasar mu ta Nijar insha Allah. Kuma nan da ba jimawa ba in Allah ya yarda. Kawai muna roƙon mutane talakawa da su kansu masu mulki da su ba su haɗin kai, komi ya tafi daidai in Allah ya yarda. Masha Allah, a tashi lafiya.
Madalla, mun gode Malam Abubakar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, ni masu kallon ku da sauraron ku daga nan birnin likita ta jamhuriyar Nijar.
Wa alaikum salam.
Ni ne wanda kuka fi sani da
Tsohon direba.
Ni ana ji daɗin da aka ce an rage kuɗin makarantu na masu zaman kansu. To amma ai muna da wata makaranta wadda tana da ɓangare biyu. Ɓangaren gwamnati akwai kuma ɓangaren da ake biyan kuɗi. Kamar yanzu masu karatu a NSP, makarantar da ake koyan aikin likita, ko kana da bac ko kana da brevet. To ai akwai wani abu wanda muke ganin su wannan ɓangaren gwamnati ne ko ɓangaren masu zaman kansu ne. Akwai NSP, akwai module da ake siye. In baka da ƙarfi dama ɗanka ba zai iya yin karatun NSP ba saboda sayan module ɗin wannan. Kuma dukkan jarrabawa da za a yi, wanda za su muku jarrabawa sai kun biya kuɗi. Su wannan makarantu ne masu zaman kansu ko kuma makarantu ne masu ruwa biyu, ga gwamnati da zaman kai? To mu shi muke so a waye mana kai, a bar maganar wannan wanda aka yi, wanda mun san wanda suka gina su, mun san wanda suka kafa su, ko mun san abin da ake biya su. Wannan an musu jimilla gaba ɗaya masu zaman kansu. To ita kuma NSP wa, kamar module da kuɗin examen da mutane suke zuba, shi ɓangaren zaman kai ne ko kuma ɓangaren zaman gwamnati ne?
Ai wannan ma ya fi komai tsada ma a duniya.
Gaskiya.
Nake ganin akwai mafi yawa makarantu da dama wanda za ka shige su da sunan na gwamnati ne, amma akwai abubuwan da ya ka zuba kuɗi.
Haka ne.
To mu gani muke ita ministan ilimi ta waye mana kai akan wannan bayanan. Ya yi ma duka zancen wannan na makarantu masu zaman kansu. Kuma bayan haka, ai akwai konkur da ake yi da dama waɗanda dama ɗiyan talaka ma ba su yi so. Kamar yanzu ka gani an ka ɗauki konkurkin duwan. Ɗan talaka ma bai bai konkurkin duwan. Saboda mafi yawan kuɗaɗen da ake zuba na ajiye dosi ɗan talaka ba zai iya biya ba. Kuma duk lokacin da aka ce ana yin konkur, akwai kuɗaɗe da ake ɗorawa a kai. Ai duk da zan ce an yi konkur da wani abu ne ake nema a wajen gwamnati. To su waɗannan kuɗaɗe na ajiye dosi in za ku yi konkur na gwamnati, shi ma ɓangaren gwamnati ne ko ɓangaren zaman kai ne? Wannan gyaran da za a yi, ni gani nake yi, ai ita makarantar boko tana da wakilai a kowace department, a kowace region. Kuma ka zo department, ka zo commune, ai muna akwai CODES, ƙungiya ta uwayen yara. A zamna a yi taro da ƙungiyar uwayen yara a gani makarantun na gwamnati menene ma dalilin da yasa mutane suke ɗaukar ɗiyan nasu suna kai ta kuɗi. Me ya kamata a yi, me ya kamata a yi? Ni gani nake, eh, lalle wannan, ni gani nake daga gindin ne ya kamata a ɗauko. A ɗauka daga makarantun region, a je na department, a je na commune, akwai uwayen yara, akwai parents d'élèves, akwai CODES. To a tambaye su mana matsalolin su tukuna kafin nan a zo a ji me zai kawo gyaran ilimin. Wannan rage-ragen kuɗi ba wani magani ba ne ba. A'a, a ingantar da su, a kawo dokoki akan makarantun gwamnati, duka ya yi wannan rage-ragen kuɗi. Ni kai na da nake magana nan ma, president ne na CODES a nan department mu. Kuma ni mamba ne a cikin FDC. Salamu sirrin gida. Dattijo daga Magarkitar ta Jamhuriyar Nijar. Diyata, zan baki shawara da ke da uwayenki da duk wani wanda kika san makusancin ki ne na jini. Kada ki yarda ki armi mutumin da za ya hana ki aiki. Bayan uwayenki sun ɓata lokaci tun kina 'yar shekara 7 in baki ba da zandan fan. A sa ki makarantar boko, ki yi firamare, ki yi sakandare, ki yi lycée, ko dai in faɗa da Faransanci, kin kare école primaire, kin yi CEG, kin yi lycée, kin yi university, kin kare, kin samu diploma, miji ce ba ba aiki. Wannan ba ƙaunar ki ba yake.
Gaskiya.
Eh, ai aiki ba yawan banza ba ne. Shi ko yake yin aikin. Ko bari ma in ga muku wannan ciwon ku sani ba. A rayuwar yanzu ga baki ɗaya, sirrin gida, ki sa a kunnen ki. Wallahi yau in kana da ɗiya huɗu ka sa su a makarantar boko, biyu mata, biyu maza, matan nan biyu suka samu aiki suna iya shahe ma hawaye na wani lokaci zuwa wani lokaci. Wayannan mazan guda biyu, tsakanin kai da su, duk irin wahalar da ka sha kansu, idan da aka ce sun yi aure sun fara haihuwar ɗiya, kai da uban nasu da uwar tasu sun ƙare da kai sun koma kan.
Wallahi.
Ki tafi ki yi almanki kina so wanda zai bar ki ki aiki. In bai ba aiki, lissafa musu kuɗin lakwal, uwayenki su lissafa musu kuɗin da suka kashe a lakwal tun daga école primaire har CEG, har lycée, har university, duk kuɗin da suka kashe, uwayenki suka kashe, ya biya ku.
Zai iya biya ne?
Akan mai?
Zai iya.
Ba ce ma ke ba to sai daga hankali ma da Allah. Haba. Wannan a matsayina na ciwo daga jamhuriyar Nijar ma ya ɓata mani wallahi. Kwanan nan dai na zamanin wannan yawon ta ko wallahi na je mata kula na ba ku sai Hausa bakwai za mu zauna lafiya ma da wasu mutanen naku.
Madalla, mun gode.
Bakwai. Kuna nan lafiya, Hadizatu Isa, Maimuna Abdullahi, Yaya Barista, Abdulaziz Garba, Fata kowa da kowa kuna nan lafiya da dukkanin mutane.
Kongo. Alhamdulillah.
Na gaishe ku, na gaishe ku sosai, fata kuna nan lafiya.
Alhamdulillah.
Fata kuna nan lafiya. Wannan mutum kam bai kawo daidai ba. Ba daidai ba, ya zai ce ya ta yi bokonta, ta yi menene, cewa ba za a biya ba. Wannan ta fita botonsa kawai. Ta fita harkarsa kawai, ba son shi take yi ba, ba son ta yake yi ba, ta fita harkarsa kawai. Ta fita harkarsa kawai, Allah ya bata yadda za su daidaita.
Amin.
Su daidaita. Maganar mulki kuma mu da muke nan ma, mu kam ma nake tsammanin mun fi ku tsoro ma, mu ka tsorace muke. Inda ake ta gaya mana an zuba sojoji, an yi me, an yi me, an yi me. To, Dai muna fata dai, muna addu'a dai, Allah shirya dai.
Amin.
Allah ya sa dai a wanye lafiya.
Amin.
A wanye lafiya. Allah, na gaishe ku, Rabi ne, Congo Brazzaville.
Madalla, mun gode. Baba Rabi, an gaishe ki, an gaida 'yan Congo Brazzaville.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, ina kwanan ku, ya gajiya aiki? Alhamdulillah.
Alaikum salam.
Na gaishe ku sosai, insha Allah, na gaishe ku. Alhamdulillah. Yau dai da gaskiya zan yi magana akan sirrin gida. Wannan budurwan da saurayi akan alkawarin su na aiki, ya yarda zai iya su yi aure, daga baya kuma wannan ta yi aiki, daga baya kuma gashi nan dai ya ce shi kan ba zai iya. To gaskiya ni dai ina ɓangaren shi gaskiya, in dai haka ne shawaran da, in dai haka da take so shawara a kai, gaskiya ni kan ina gefen wannan, ni ina gefen wannan insha Allah.
Shawara.
Ni ina gefen Namijin insha Allah.
ra'ayi riga.
Gaskiya saurayin ni ina gefen shi. Abin kan da wuya fa, yi aure da mace kuma ta je ta yi aiki, gaskiya abin kan da wuya gaskiya, gaskiya. Yanzu misali ni da kaina na ga wannan abun ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ta ɓangaren 'yan uwana na gani da ba ɗaya ba, ba biyu ba, wallahi na ce muku. Kuma akwai wayannan duka sun yi aure. Akwai wani abokina da ya yi aure haka, ya matar shi tana yin aiki. Maman shi ba ta da lafiya, amma za a je a siya abinci a hotel a kai ma maman shi.
Restaurant dai.
Wannan matan take yin aiki kawai, ita ta fita ta je aikinta.
Ina 'ya'yan matan?
To, uwan ba ta da 'ya'ya.
wannan abun ai
Uwan ba ta da 'ya'ya ne.
Ni kan bai min ba gaskiya, bai min ba. Amma in ta yarda in za ta yi aiki, za ta shigo kuma za ta yi aiki, shawaran da zan ba shi zan ba ta. In ta yarda in za ta yi aikin kuma tana son shi yana son ta, to in ta zo dai kafin wata 4, 5 dai sai ya ƙara wani aure, ya nema wani matan da ba ta aiki.
To dole ne ya aure ta.
aure Aure ta.
Wannan aure wata mana.
To.
Wahalar shi a gurin 'yan uwana da idona na gani.
Ba dole ba ne.
To kowa dai da ra'ayin shi insha Allah.
Yawwa.
Na gaishe ku, na gaishe ku.
Madalla.
Kawai ba rabu lafiya.
Madalla, mun gode. To ba duka mata ba ne suke hakan, suke tafiya sayan abinci domin suna aiki. Duk tsari ne, idan ka tsara abinka za ka iya ka fita.
Amma kuma akwai wata matsala, akwai kuma wasu matan kuma da ba su da amana kuma. In ta soma aiki kuma shi kenan.
Alhamdulillah.
Ni shawarar da zan ba ta shine yanzu ba lokacin zama ba ne ba aiki.
Yawwa.
Ta nemi aikinta ta shafa mishi lahiya. Tunda kun gani ma gashi ya mata alƙawari kuma ya saɓa.
Ya saɓa. Eh, to wannan yana nuna maƙaryaci ne ma.
Allah ya ba ta na ƙwarai, ta nemi aikinta.
Amin. Madalla, mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hausa Bakwai.
Wa alaikum assalam.
Tauraron al'umma, muna fata alheri. Lalle wannan maudu'i da kuka ɗauko na jamhuriyar Nijar ya cancanta. Gaskiya ne abin da shugaban ƙasa ya Tchiani abun a yaba ne, cewa ya rage kaso da yawa cikin makarantun ne masu zaman kansu. To, amma lallai 'yan ƙasa za su yi murna kuma za su jin daɗi da haka. Me amma ya kamata a ce gwamnati ya san da cewa waɗannan makarantun nan masu zaman kansu, akasarinsu duk malamansu malaman gwamnati na. Sai sun zo makarantar gwamnati sun ba da cours, sannan kuma su tafi su diba lokacin da su ba da cours cikin waɗancan makarantun nan masu zaman kansu. Tunda akasari duk makarantun nan masu zaman kansu da malaman gwamnati na suka baze, su ne ka ba da karatu ga waɗancan wanda suke wanda makarantar biya. Kenan ya kamata gwamnati ya kula da waɗannan malamin da gwamnati ya ɗauka aiki, shi tashi ma gwamnati aiki. Wanda zai tsaya can shi ma makarantu masu zaman kansu aiki, sai shi musu aiki. Kenan muna kira da minista ta ilimi ta sa idanu a kan malaman makarantar gwamnati waɗanda ke zuwa privé privé suna karantar su, alhali kuma ga makarantar gwamnati tana buƙatar mushanni waɗanda za su ba yara ilimi. Kenan ya kamata a ce minista ta ilimi, duk da mun san tana ƙoƙari Sharifatu, ya kamata a ce su ba da ƙarfin gwiwa, su kula da cewa wa'annan malaman da suke zuwa makarantu masu zaman kansu suna ba da karatu kuma su bar na gwamnati. Kenan abin da malamai kita suna barin makarantunsu na gwamnati suna ta makarantun biya suna ba da karatu, kuma su bar yara na suna ta garari bisa hanya.
To ba a biyan su da kyau.
Ba mu kafin kuma alhali mushan da ya kamata shi musu turazar na ko dai zama irin shi musu kura ya ta makarantar ba kara ya ta privé ya ta shi na karanta da waɗancan. To me ya sa makarantar gwamnati su ɓaɓɓace? Kenan su kansu mutane su kake ƙara ma makarantun biyan ƙarfin gwiwa suna bar na gwamnati. Kenan alhali kai ga aikin da gwamnati ta kuma sai ka kana ci amana gwamnati. Ya kamata muna kira da minista ta ilimi mai zurfi ta sa ƙaimi kan wani abu, a sa doka ta haka makarantu masu zaman kansu ta su ɗauki malaman makarantu saboda su kula musu da ɗalibansu, kuma a bar gwamnati na nashi. Tun da yau kan a ƙasar abin gashi nan kusan kwaleji kwaleji inda da makarantun na sama da firamare duk suna da cikas cikas na rashin wadataccen malamai, kuma alhalin malaman da gwamnati ke da su sun ki tsaya cikin makarantun gwamnati su fara karatu, sai su ta suna yawo ba su nuna ga wasu suna ba da karatu, ko su ta kurde miliyan ko su ta kurde miliyan na gashi nan dai barkatai sun bar wani alhali gwamnati ɗauke su aiki. Kenan ya kamata a yi doka cewa malamin makaranta an dai na gwamnati za su tashi wa gwamnati aiki, in ba zai ma gwamnati aiki ba shi ta can shi nemi wani aiki shi wa naki.
To madalla, mun gode ɗan uwa.
Salamu alaikum masu bakwai.
Wa alaikum salam.
Na kwanan ku, na gajiya.
Lafiya lau.
Ya kuke, ya ƙoƙari?
Lafiya.
Allah ya kiyaye muna ku, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin ya Allah.
Kamar batun makaranta da aka ce a rage kuɗin makaranta daga Nijar. Makaranta mai zaman kanshi, lamarin shi daban. Kuma an ka tashi ko mai zaman kanshi ma kuɗi kuɗi ne wanda kaga za ka iya za ka kai ɗanka.
Sosai.
Amma shi yau gwamnati ya ce shi ga yadda yake son makaranta mai zaman kanshi ya yi. Ba wai taimaka musu ake yi ba, su ke hidiman komin su. Suke da malumman su biya malumman su biya tax, komai suna ba gwamnati. Tax da suke biya zai a rage musu ne ko? In aka yi juyin mulki, she mu ta munna kaman sun zo su zo su muna abin da muke so, abin da muke so ko shi Allah. Gashi ka zo ana munna, gashi gari ya fara kankamewa. Yanzu ka ce a rage kuɗi. Wanga shi ne iko na ƙarfi ya ci sarauta ya hana. Shi da ya duba government school na gwamnati ya duba ya gyara, don wani ma kana ganin class ma kamar da tabarma zana aka yi da shi. Wannan ya kamata ya duba ya gyara, ya yi sha'awa, ya samu citoci, ya gani da Allah ma ya fito na inda ba kuɗin ma a koma na gwamnati. Amma wannan gwamnatin ma kwanaki ba gobara ya ci wani. Tabarma zana kuma da shi aka yi classroom.
Haka ne.
Baka duba wannan kayi ba, yanzu ka ce wanda ya gyara nashi ya aminta ya kawo kwamfuta ko ya sa yana gwada ya ɗauki malama yana biyan su ne kamata ka ce wai a rage kuɗi. Zai ɓata ma wasu aiki su kenan. Zai ɓata ma wasu aiki su kenan. Mu dai ya duba ya gane, ya duba ya gyara. Ya duba ya gyara, akwai abin da yake hurumin shi ne ya magana, amma ban gani ba nashi ba ne. Mutum ne ya buɗe hotel, ga na $1, ga na $2, ga na $5, ga na $50. Wanda kake so shi za ka je ka hai. Ba dole ba ne ka je na tsada, wanda dai ƙarfin ka wurin za ka. Shi yasa ni dai a nawa ra'ayi ne, ya bar su su yi aikin su. Gaskiya, ya bar su su yi aikin su. Don maluman gwamnati ba biyan kirki ake musu ba. Ba biyan kirki ake musu ba.
Gaskiya.
Game batun sirrin gida. A gani na dai ma Allah ya matse shi ma ya faɗi gaskiya tun da wuri. Ya faɗi gaskiya. Tun da ya faɗi gaskiya kuma kin ga ba zai yiwu ba, sheki ni dai sheki janye. Shi kuma ya saurin janyewa tun da an ƙara komi. Sheki saurin janyewa don da yawa haka suke yi. Da yawa haka suke yi. Kuma ka ganta sha'awan aikin ma yasa ƙila ya neme ta. Sha'awan aikin da take yi ƙila shi yasa ma ya neme ta. Da yanzu an yi dab da komi don rashin gaskiya ka ce don ka ga an ƙara komi ka ce wai ba za ka yi ta a ci gaba da abin da ake yi ba.
Ta fidda kanta ta gaya mishi gaskiya. Don ni akwai ƙanwana da aka yi haka nan. Ita bai gaya mata kaman ba zai yadda ba, har aka ƙara kuma da kuma har aka yi auren. Da aka yi auren ta fara aiki, wai shi bai yadda ba, bai yadda kuma ta yi aiki. Ta ce ita ma ba za ta yadda ba ta yi aiki don bai mata gaskiya ba.
Haka ne.
Kanshi ta rabu da shi. Ta ce ba ta zama da mayaudari don ya yaudare ta. Sai ke ya faɗi miki gaskiya. Shi yasa ɗaukar decision dai ba wani aiki ba ne, tun da ba a riga an yin ba. Faɗi mishi gaskiya, in dai ba aiki ya yi ta kanshi, ya je bi wanda za ta yi aiki, ke kuma ki bi wanda zai bari ki yi aiki.
Sosai.
Ni na ga shi za a dace da wurin, don ra'ayi bai yi daidai ba, zama dai fa ba daɗi. Ba zai yi daidai ba.
Babu.
Ni ma nawa shawara kenan, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin, Hajiya Mami.
Wa
Wa alaikum salam.
Mun gode, Hajiya Mami.
wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Jama'a na wannan zaure mai albarka, zauren Hausa Bakwai, barkanku da asuba. Maimuna Abdullahi, barka da asuba, da Hadizatu Isa da Malam Abdulaziz Garba da Malam Yaya Barista. Jama'a, da fatan dai kowa ya gari lafiya ko? Ya Duwala, ya sungulla, ya ruwa? Mu mana dai tun na ga amarwa har yanzu. To na zo ban samu me yake tafiya ba, ba mu da signal, sai yanzu na samu ne yau. To Allah ya taimaka, Allah ya rufa asiri, ina muku gaisuwa da fatan alheri. Da fatan dai kuma Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Lafiya lau.
Malam Yaya Barista, ya Duwala, Ya sungulla, ya kwana biyu?
Muhammad Abubakar.
Lafiya lau.
Mun da safa muna son mu zo Duwala nan, to muna yin wani munasaba sannan mu zo. Ya kamata a ɗan motsa muna daga kai har Abdulaziz sai mu shigo Duwala.
Allah ya kawo
To daga dai naku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ƙofan Duwala na buɗe ai.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar, Allah ya kawo ku lafiya.
Amma ya Barista, in zan shigo Duwala fa ba zan zo ta hanyar Mara Kusai ba. Ta Bangudu zan shiga. Dan hanyar ko an ce hanyar Mara Kusai sai a hankali.
Ba da.
Ka ɗauki jirgi kawai. N'Djamena Duwala.
Madalla, mun gode Malam Abubakar. Ga dukkanin masu kallo da sauraron mu, za mu dai karanta saƙonni a gurguje, lokaci na nuna mana ɗan yatsa. Mubarak Aliyu yake cewa masha Allah, madalla, mun gode. Injiniya Ɗahiru M Nafiu yake cewa assalam, ine muku fatan alkhairi Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, hantsi leƙa gidan kowa. Madalla, mun gode Malam Nafi, Ɗahiru M Nafi. Abdurrahman Abdulsalam Ibrahim yake cewa masha Allah, mu ma mun gode. Muna gode muku da dukkanin wato saƙonnin da kuke aiko mana da kuma irin gudunmuwan da kuke bayarwa don ku muke wannan zaure. A madadin abokan aiki na Hadizatu Isa, Abdulaziz Garba, Barista Yaya, Injiniya Adamu Sadu, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi, muke ce da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.